أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da ya mana, kuma muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya Ubangiji ka yafe mana ka kuma ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take ya Allah, Allah kuma ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ya Allah a duk inda take ya Allah, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje ina ba ku haƙuri dangane da sanarwa da na fitar na zan yi wannan karatu, kuma cikin ikon Allah bayan na fitar da sanarwa na yi jinkirin fitowa saboda wani uzuri da ya gifta. Da haka ina ba ku haƙuri kan haka. Sa'annan da Allah ku yi min sharing ɗin wannan karatu mai albarka. ‘Yan uwa, a gurguje dalilin da ya sa kuka ga muna haska abubuwa, wato abu ne mai ban tsoro ga mai hankali, abu ne mai ban tsoro ga ɗalibin ilimi, abu ne mai ban tsoro ga wanda ya san abin da yake. Sunna tana so ta koma wani abu daban. Ana zuwa da halayyar 'yan bida'a ana kiran wannan halayya shine sunna. Ana zuwa da abin da ya saɓa wa sunna ana fakewa sunna ake. To yayin da muka yi shiru, tun ana yi jama'a suna ɗaukan wannan shine sunna, to sai an zo lokacin da in baka yi wannan ba ma to kai ba sunna kake ba. Shi yasa duk da mun san ba a rasa wawaye ba, ba a rasa jahilai ba, ba a rasa mahaukata ba, amma mu ba wannan muke kallo ba, muna kallon makomar al'umma ne, muna kallon makomar sunna ne. Shi yasa dole mu jure, mu kau da kai, mu rufe ido, mu toshe kunne, matuƙar mun san har ga zuciyarmu gaskiya muke faɗi, matuƙar mun san har ga zuciyarmu abin da muke faɗi muna da iliminsa. A gurguje na yi bayani dangane da illar wani yaro da aka dakatar gurin afkar da yake da suna Boko Haramun, ga nau'i na jahilci da wauta da rashin ilimi, ga kuma fikira ta 'yan Boko Haramun tattare da shi, aka dakatar da shi. Na yi bayani mai tsawo a kansa. Sa'an nan na khatta'ar da Dr. Idris gurin ƙoƙarin lulluɓe yaron a mayafinsa, saboda kawai yaron ya nemi masa abin da ke jin daɗi na cin mutunci da zage-zage, har ya fito ya danganta shi da ijtihadi, wanda yaron in dai za a riƙe amana ta sunna, a riƙe amana ta karatu, to bai kamata a sa shi a wannan kan kujera ba. Abu na farko ma kenan, ballantana har ya kai matsayin mujtahidi.
Lil asafi shadid, wallahi na ɗauka duk abin da dakta yake faɗi da nunawa shi gaskiya yake so, wallahi na ɗauka zan gan shi a aikace. Lil asafi shadid, sai ban gani ba, abin ya ɗaure min kai. Wanda alal aqal dakta ya fito ya bayyana barrantarsa daga wannan yaro, ya bayyana rashin goyon bayansa ga aƙidun wannan yaro, kuma ya bayyana illar wannan yaro ga tafiyar sunna. Haka ne tsammani, wallahi abin da ne wa dakta zato kenan, saboda ina masa kyakkyawan zato. A zatona yanda yake nuna kishinsa wa sunna, a zatona zai yi wannan jara'ar ga guba ta shigo wa al'umma da sunan sunna, afkar na Boko Haramun. Na ɗauka zai tausaya wa al'umma, zai tausaya wa mabiya, zai tausaya wa tafiyar sunna, zai fito ya hazzarar da al'umma game da aƙidun wannan yaro. Wallahi na ɗauka zai yi haka. Ni a zaton da nake masa, wallahi na ɗauka haka zai yi, amma sai na ji tsit, na ji shiru. Lokacin da al'umma suke da yunwar, suke da kishi na su ji shin wannan yaron da aka dakatar da shi ma zaluntarsa aka yi, tabbas haka ne fikirar Boko Haramun ne da shi, tabbas matsala ne wa tafiyar sunna, suke da ƙishirwa su ji. Amma sai gashi dakta ya rufe bakinsa ya yi shiru. Kuma abin takaici ma, waɗanda suke ɗalibansa sun bugo ana live, sun faɗi wannan yaron fikirar Boko Haramun ce da shi, sun faɗi, sun ce wannan yaron fikirar Khawarij ce da shi, sun faɗi. Amma shi oga ya ƙi faɗi, shi oga ya yi shiru. Wato kamar yanzu abin da muke ganin surar abin yana fita, kamar yaran sun fi mai gida kishin sunna kenan, kuma bayan mai gida ya fi yaran nuna kishin sunna a zahiri. Yaran har sukan iya jara'a su ce wannan yaron aƙidar Khawarij ce da shi, wannan yaron aƙidar Boko Haramun ce da shi. Amma fa ku tuna, ba su suka ɗora shi akan mimbari ba, ba su suka ba shi dama ba. Ai in kana da hankali ka ce wanda ya ba shi dama ya cancanta ya fito ya barranta, ya yi bayani dangane da munin aƙidar da yaron ke ɗauke da shi. Saboda faɗin wancan ko waɗancan ba zai yi amfani ga al'umma ba, amma faɗin goga shi zai amfani ga al'umma. Ta daidai wannan gaɓar ne nake cewa dukkanin ruɗi da aka samu, dukkanin ɓatar da wa'insu da wannan yaron ya yi, to dakta yana da kamashi don shi ya ba shi dama. Muƙaddara da kwata-kwata ma bai ma san yaron nan yana da wannan fikirar ba, wanda ba zai yiwu ba. In dai mutum kana da hankali ka saurare shi so ɗaya, wallahi sai ka gane abin da ke ɗauke da shi. Ballantana malamin shari'a, sauraro ɗaya in kai masa kana da hankali. Da hanni Alkanawi na gano, muƙaddara bai gano ba shi, to yanzu ya fito ya bayyana ga al'umma, kowa ya gani. Amma duk da haka yanzu bai bayyana ga dakta wannan yaron fikirar Boko Haram ce da shi ba, wannan yaron aqidar Khawarij, har yanzu bai bayyana ga dakta ba. Ya bayyana ga al'umma, har ga awam, ga ma'aikata, ga har an je an dakatar da shi, amma har yau bai bayyana da dakta cewa wannan yaron yana da fikirar Boko Haram ba. Har yau shi dakta bai gani ba. Ko kuna so ku ce dakta ya gani? To idan ya gani, ina ka'idar da yake maimaitawa, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja? Ina wannan ka'idar da take bugo, take fitowa daga bakin dakta?
Baya halatta a jirkinta bayani gabarin lokacin da ake buƙatarsa. Jama'a suna da kishi su ji matsayin dakta game da fikirar Boko Haramun da wannan yaron ke ɗauke da ita. Ina wannan ka'idar take? Kaga dakta bai aiki da ita ba kenan. Dan a ce bai sani ba illa ne wa shi daktan, a ce ya bayyana ga al'umma ma, har ga wa'insu wanda ba ma'abota ilimi ba, duk ya bayyana yana da fikirar Boko Haramun. A ce har yau bai bayyana ga dakta wannan yaron yana da fikirar Boko Haramun ba, har jama'a sun gane waɗanda ba su kai shi ba. Kaga abin da zaka ce ya bayyana gare shi, shi ya dace da matsayinsa na malami. To me yasa yayi shiru bayan jama'a suna da yunwar su ji daga bakinsa, kuma yana cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil hajja? Ina amfani da wannan ka'idar? Baya halatta a jirkinta bayani ga barin lokacinsa, lokacin da ake kishi. Ina wannan ka'idar take? To shi yasa in kana da hankali zaka gane tafiyar, in kana da tunani, kana da lura, zaka gane tafiyar. Duk da yake ni gaskiya jiya ban bibi dakta ba, saboda bana so dakta ya koya min ɗabi'a mummuna, bana so dakta ya koya min ɗabi'a ta zage-zage, bana so ni. Saboda na san yanda na buɗe littafi na karanta shi, in ya tashi zagi na zai yi, dan yayi min a baya. To bana so a matsayinsa na babba, a matsayinsa na dattijo, a matsayinsa na malamin sunna, a matsayinsa na jagora, a matsayinsa wanda ya yi wa sunna aiki shekaru mai yawa, ni ma na kalle shi na rama kalmomin da ya amfani da su a haƙƙina, ba na so. Kaga ya koyar da ni kenan. Shi yasa sai ban bibiya ba. Amma akwai wani daga cikin ƴan uwa da ya kira na, sai yake ce min, ya ce kai ka hana dakta tattauna wannan matsalar, ya ce saboda ka kewaye ta da karatu, ka kewaye ta da buɗe littattafai a haska. To dakta ba zai iya taɓa ta ba, saboda in zai taɓa ta ba littattafai da ka buɗe zai buɗe ba. To yayin kuma da yayi haka, to ƙimarsa ta zube. Yace da a ce kai baka tattauna ta ba, to da topic ɗin Juma'a a kanta ne. To amma da yake tunda ka taɓa, ka kewaye ta da karatu ta ko ina, kana buɗewa kana wannan, ya ce to ba zai taɓa ba. Sai ɗan uwa ke ce mun amma yayi ishara da kansa, ɗan uwan yake gaya mun, ya ce amma yayi ishara a farko, ya ce wai akwai wanda yana so mu ambace shi akan wannan mimbari, bayan ya ga ɗalibai kun san abin da yake faruwa, wai akwai wanda yana so mu ambace shi akan wannan mimbari, amma ba za mu ambaci sunansa ba. Sai wanda yake gaya min sai yayi dariya, ai ya ce dakta namu da kansa ya bawa dakta amsa, ni shiru ne ina saurara. Sai ce mutumin da kace Allah ya masa albarka akan mimbarin nan, hakka ce wai ba za a ambaci sunansa ba, ka ambaci sunansa kai masa addu'a, yanzu kuma ka ce wai yana so wai ka ambaci sunansa. Da kansa yake hakaito abin yana ba da amsa, ni ban ce komai ba, sai ne dariya. Sai na ce ai abin da yasa gaskiya ban je na saurara ba, na san ba amsar karatu dakta zai ban ba, yadda ya saba zagi na zagi na zai yi. To ba na so ne kuma ya koya min wata ɗabi'a, dan yanzu in ya faɗi mummunar kalma a matsayinsa na babba, bai duba cewa shi a cancantarsa, shi a ƙimarsa, shi a martabarsa na karatu, bai kamata irin kalmar nan ta fito daga bakinsa ba. To in ya faɗe ta, ni ma in na zo zuciya za ta iya ɗiba na, ni ma na faɗi. Kaga yanzu ya koyar da ni kenan.
Nace kuma na tabbata ba amsar karatu zai ban ba. Nace shi yasa wallahi kwata kwata ban ma saurara ba ne, kwata kwata ni ban saurara ba. To haka wannan bawan Allah ya ce kai ka hana shi tattaunawa saboda yadda ka kewaye mas'alar. Eh, taɓa a ga tsirarar ka ne. Daga ƙarshe ya ce abu ɗaya ne ya kamata ya yi, amma kuma ba zai iya yin sa ba. Shine ya fito ya ce gaskiya wannan yaron da ni ban san aƙidar da ke ɗauke da ita ba kenan, da ni ban san fikirar da take tattare da shi ba kenan, shi yasa da ya zo na ba shi dama har na zaunar da shi, amma ta bayyana gare ni yanzu cewa wannan yaron yana da fikira ta Boko Haramun. Wannan yaron ma ta bayyana tantirin jahili ne, da ni kallon ilimi nake masa. Wannan to shine abin da dakta zai yi. Sai ce amma shi ma ba zai iya yi ba. Ya fito ya ce yayi kuskure, ya ce shi ma ba zai iya yi ba. To daidai wannan gaban ne shine sai na ƙirƙiri wannan topic ɗin na yau. Ai dakta ba zai iya fitowa ya ce yayi kuskure ba. Na yayi kuskure, ai shi ba kuskure ne yake fitowa daga bakin Dr. Idris ba. A ba kuskure, duk abin da dakta ya faɗi gaskiya ne, haka ya ce kuma. Kaga matsayin manzon Allah kenan, haka ya bawa kansa. Shi yasa to Allah ya kyauta. Daman mu saboda al'umma muke dan su gane. Ai ɗan ɗariƙa da muke wa raddi, ai ba sa tankawa. Ka taɓa ganin na yi wa Prof Ibrahim Maqari raddi ya tanka? Amma da bai tanka ba dai ne yi masa na yi, saboda ba shi ɗin nake kallo ba, al'ummar da suke ƙasansa ake karkatar da su, su ne nake kallo, su nake tausayawa. Shi yasa wai ko ya yayi bayani ko bai bar, rashin yin bayanin ma wata gaskiya ce take ƙara bayyana. Rashin yin bayanin ma wata gaskiya ce take bayyana. Bayanin ma in yayi wata gaskiya ce za ta bayyana, dan ba zai iya cewa yayi kuskure ba, ba zai iya cewa ɗora yaron nan da ya akan mimbarin nan kuskure ba ne, amma yanzu ya gane, ba zai iya ba. Ya kuma ce har yanzu yana tare da yaron bayan ya bayyana aƙidar Boko Haramun ce da shi, shi ma kuskure ne. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Topic ɗin yau kamar yadda kuka gani, dakta shi ma a matsayin annabi yake. Shi yasa na ce wato inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Irin tarbiyyar da malami ke da ita, haka ɗalibi shi ma zai ɗauka. An gane, kama kana al-murabbi haka za yakunu al-murabba, haka yake. Ashe kwanaki da afa kalla ya ce saboda karantarwar da yake aida a annabi za a aiko shi, ashe ga inda ya ɗauko irin wa'annan afkar ɗin. Tsaya ku ji abin da dakta yake cewa don mu shiga topic da gudu da Allah. Tsaya ku ji abin da Dr. Idris yake faɗi, al'umma, don mu shiga topic da gudu. Wallahi wannan kalmar kafirci ce, wallahi. Kuma da wani Dr. Idris ne ya faɗe ta, da tuni yanzu duniya ta ɗauka, kuma kalma ce ta kafirci wallahi. Wannan shine maganar gaskiya. Kuma irin wannan kalmomin da yake yi su ne yake kimsawa mabiyansa. Duk abin da ya faɗi sai sun kare shi, ko ƙarya ne, saboda shi ɗin matsayin annabi ne da shi, duk abin da yake fitowa daga bakinsa gaskiya ne. Haka shi yake. Kuma wallahi wannan kalma kalma ce ta kafirci, shine maganar gaskiya. Amma na tabbata ba zai ce yayi kuskure ba, za ku ji.
Wallahi gaskiya ne. Ah, Amrul Asi, bari dan yi gewaya. Ah, mazala yana huɗu ba, sai yana rubutawa. Sai wadansu sahabbai suka ce masa, kai mazala dan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda, komai kana rubutawa?
Duk wani duk magana da manzo ke faɗa kana rubuta, alhali manzo Allah mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, duk ka rubuta kai saro mutane. Sai je ga manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harshen sai ce, ba abin da ke fita a nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta, ci gaba da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda, sai gaskiya. To mu ma haka ne wallahi, ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu, ba abin da zai fita bakin mu sai gaskiya.
Za mu ƙara maimaita don mu adalci.
Saboda mun san ana sauraron mu a fili kuma muke, amma duk abin da na mu faɗa wallahi gaskiya ne. Amrul Asi, bar dan yi gewaya. Mazala yana huduwa, sai yana rubutawa. Sai ran sahabbai suka ce masa, kai, mazala dan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda, komai kana rubutawa? Duk wani duk magana da mazala ke faɗa kana rubuta, alhali mazala mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, duk ka rubuta kai saro mutane. Sai je ga manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harshen sai ce, ba abin da ke fita a nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta, ci gaba da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda, sai gaskiya. To mu ma haka ne wallahi, ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu, ba abin da zai fita bakin mu sai gaskiya. Saboda mun san ana sauraron mu a fili kuma muke.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, dole in shafa kai, wallahi dole in shafa kai. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni abun fa yana fin ƙarfin tunanina, wallahi yana fin ƙarfin tunanina, wallahi. Wallahi yana fin ƙarfin tunanina abun gaskiya. Tarkashi. To, ba zan fara buɗe littattafai na yi karatun nan ba. Zan fara buɗe layi ne. Kun dai ji abin da ya ce. Kun ji abin da dakta ya ce, dakta malaminmu. Kun ji abin da dakta ya ce jama'a. Zan ɗan fara buɗe layi kafin ne karatu, saboda sai mun tabbatar da maganar sannan mu yi mata raddi. Da haka kowa zai iya kira yanzu. Kun ji abin da dakta ya ce. Kun dai ji abin da ya faɗi. Ya kamanta kansa da manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, to ga wani nan yana kira. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Malam, to ya haƙuri da Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ƙoƙari.
To barkanka dai, ya gida, ya ibada, da wa muke magana?
Eh, sunana Ahmad Bala daga cikin garin Gombe.
To Malam Ahmad Bala, barka da zuwa. Ka ji odiyon da na danna ko bidiyon da na danna?
To ai ba shine sunan topic din ba ko?
Ai ta jikin bidiyon aka yi ishtiqaqin topic din ai. Ko kai baka fahimta ne?
Okay, a na saurari karatunka, na yi dan yi mudakala ne, zan dan yi magana a kan karatun naka in general.
A'a, ba wai in general za ka yi magana ba, za ka yi magana ne akan abin da na danna ne. Ai shi na ba da dama yanzu a yi magana a kai.
Eh, amma ko su kalimat da kai amfani da su ne akan topic din, ko za ka zaɓa mai abin da zan yi magana akai ne kawai?
Ba wa'annan kalimat ɗin, kakka damu da su. Tafi zuwa salimin maudu. Yanzu dai ba za ka iya yin magana kan wannan bidiyon na dakta ba kenan.
Wallahi tallahi zan yi.
A to fara yi, to fara yi, muna jin ka. Me za ka faɗi nan game da shi?
Amma
A'a, ba amma ba, da Allah kana ji? Ka dai fara yi da Allah. Duk abin da za ka faɗi zan baka dama, amma ya biyo bayan bayani kan wannan bidiyon da Allah.
To ni kuma in na so yin magana na farko sai wallahi zan yi magana akai duka.
A'a, ba wai sai ka rantse ba, ba matsala, amma dai fara yi.
Ka bar ni dai, ka bar ni na yi mudakala in yi magana, in kuma ba za ka ban wannan hurriyan ba sai in kashe wayana.
To shikenan, na baka, ina jin ka.
Yau. To na farko ka ce baka ji huduban doctor ba, amma ka dan canja maganan da ya faɗa a abin da ka faɗa. Zan gyara ba kafin ɗora a kai. Kana ji na?
Ina jin ka.
Yawwa, cewa yayi akwai wasu da suke so a ambace su akan huduban nan, wasu, bai ce wani ba. Kuma a wannan satin ba kai kaɗai ba ne kai magana game da Dr. Idris, akwai wanda ma ɗalibin ilimi ne bi ma'anar kalima, ba irin ka ba, shi ma ya ɗan ciwo Dr. Idris mutunci. To don haka ce da kai yake ba da kai yake ishara ba, akwai su da yawa sun yi magana a kansa. So gyaran da zan maka shine ku dinga insafi a maganganunku. Bai shiga ba ko za a gyara kuskuren ka, bai ce wani ba, ya ce wasu. So ina so da Allah ka dan gyara maganan ka, wasu ya ce, ba da kai yake ishara ba in particular. Tunda ni na ji hudubar live daga farko har ƙarshe, ina so sai ka gyara wannan maganar naka kafin na sai in yi magana akan
Wato kaga gaskiya kana ji, idan kai haka ba kai min adalci ba gaskiya. Daman na san so kake ka tsaya akan hanya. Bidiyon dakta ne ba ka so ka kai kai. Ni ba zan ce ma komai ba.
Wallahi zan yi magana.
Ni ba zan ce ma komai ba, kawai dai ka ci gaba dai, na dai baka dama.
Ka yi kuskure, bai ce wani ba, ya ce wasu. Zai ce wasu, in ka gyara sai in dora a kai.
Ba matsala, ka je gaba, kana ji da Allah na baka dama.
Ka ce
Na baka dama, kana ji, idan ba za ka iya ba zan yi ɗau wani.
Kai ke yake ishara ba.
Zan yi ɗau wani da Allah in ba za ka iya To ina ganin
da Allah zan yi magana. wallahi ina da abun faɗa a kai.
Sai an jima da Allah, sai an jima.
Kaga matsalar ka.
Eh, sai an jima. Allah ya kyauta. Daman na san ba za ku iya zuwa nan ba, nan ne kuma za ku je. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alkanawi, barka da warhaka.
To barkanka dai, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah. A sunana Haruna Ibrahim Ladan.
To Malam Haruna Ibrahim Ladan, kaji odiyon da muka danna na dakta?
Eh.
To me zaka ce akai?
Abinda nake da ta cewa ne akan dokta shine, a fahimta na, ni ma zan yi magana ne game batun abin da dokta ya faɗi. Shi yasa Akwai hadisi da annabi ya ce, annabi ke cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut.
Na'am.
Wai duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar gobe kiyama, in zai magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru, ma'ana ya faɗi gaskiya. Shi sa ni a fahimta na, maganar da dokta ya yi, wallahi kullum yana magana ya ce shi ba makaryaci ba ne, yana kwatanta gaskiya ne. Shi yasa in yayi wannan magana, Alkanawi ba ya kwatanta kanshi da annabi ba ne.
Kenan kana nufin cewa abin da dakta ya faɗi, duk abin da yake faɗi
Amma kai magana da kake faɗi, in dai kana da wani personal abin nan kai tsakaninka da dokta da shi, ka fito da shi fili a sani. Amma
Amma wannan personal ɗin abin, kana ji? Bau wannan personal ɗin abin, kai dai mu tsaya kan abin da na danna. Ka yi haƙuri da wannan. Tunda wannan abu ne na zuciya.
Abin da ya danna shi ne nake faɗi maka. Kullum a majalisar shi yana faɗi kamar shi wallahi abin da ya tsana shi ne ƙarya. Baya so ya faɗi ƙarya ko ka in ma
Kana nufin dakta ne baya yin ƙarya kenan.
Wallahi, wallahi ba, wallahi wannan Allah kawai ya sani. Amma abin da ya faɗi Shi ya kamata a tambaye.
A kai ma ka sani. A'a, kai ma ka sani, kana nufin dakta baya ƙarya kenan.
A ban ce baya ƙarya ba. Na ce kaman in dai zai yi magana ya ce yana ƙoƙari ne kwatanta gaskiya, haka yake faɗi kullum yana faɗi a majalisar.
Da Allah Yanzu a cikin abin da na danna haka ya ce yana ƙoƙarin ya kamanta gaskiya a ciki?
A yayi magana ne kan wai bakin shin Allah yadda yanda ya magana, wai bakin shin Allah yadda gaskiya zai dinga faɗi.
Me yake Kaji kalmar kaji inda ya ce in Allah ya yarda, kaji inda ya ce inda idan Allah ya yarda, ni dai ban ji ba, amma ban sani ba za ta iya yiwa kai kaji kai adalci.
Kenan ba zai tarbi ba zai ba zai kwatanta ƙarya ba. A ban ji ba, ni dai ina kyautata da zato.
Wai ce to kai ka sa.
Ni ina kyautata zato ne.
Ina jin ba matsala, ka kammala ko akwai sauran abu?
Eh, domin saboda kaga hadisin da na janyo maka, wallahi ko shi kawai ya wadatar.
To Allah ya saka da alkhairi, to sai an jima.
Allah sa ya yi doctor kuma ya ji magana ya duba. Wato Alkano, ni mamaki nake ma.
A Kana ji ban wannan abun kuma kana ji nan bai kamata kana ji kuma ka sa mana nan wani abu cikin karatu ba. Wato ku kuna shigowa ne da wa'insu abubuwa, ni kaga shi yasa na fi so a tsaya akan abin da na danna. Shi yasa wato kamar zuciyarku akwai wa'insu abubuwa, alamun haka nake gani. In ba kwa so na gane akwai wani abu, ka gani yanzu da na tashi yanzu, ai ku ne kuke cewa in fito da wani abu a zuciyata, amma kuma kun tabbatar ban fito da shi ba. Da haka kan audio na tsaya, ko in ce kan bidiyo. Da haka kuma in kuna so mu gane, tunda dai ban fito da wani abu ba ko to ku tsaya inda man na tsaya. Kaga wannan wato ka nuna son zuciyarka ƙarara, kuma wannan illar muke gudu cikin tafiyar sunna. Ka sa kalmomin da dakta bai sa ba kawai dan dai ka kare shi. Yanzu dan Allah muƙaddara ma yanda ka faɗi, in Allah ya yarda duk abin da zai faɗi gaskiya ne, muƙaddara in Allah ya yarda, dan Allah ya kamata dakta ya kawo hadisin manzon Allah ya kamanta abin da shi yake faɗi da abin da manzon Allah yake faɗi. Sunna fa muke yi fa. Muƙaddara haka ne yanda ai ka faɗi, in Allah ya yarda duk abin da zai faɗi gaskiya ne, haka ake tsammani. Magana fa yake ta addini fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana yake ta addini, Allah ya kare wannan maganar da mala'iku. Shedan ba shi da mashiga ta abin da manzon Allah ke faɗi cikin addinin musulunci, ba shi da mashiga. Ina ne to Allah ya bawa dakta wannan kariyar da har duk abin da zai fito daga bakinsa Allah ya kare wannan abin daga sharrin shedan da har zai kamanta da Annabi Muhammadu? Ahli sunna ne fa kuna tozartar da kanku. Shi yasa yanzu na ce kafin ma na shiga karatun a fara saurara abin da dakta ya ce. Allah ya kyauta, Allah ya raba mu da son zuciya, Allah ya raba mu da ƙungiyanci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Eh, Rabi ne da ƙasar Faransa, malam.
To Malam Rabiu, barkanka dai, ya wajen?
Alhamdulillah, malam.
To ka ji abin da muka danna na audio?
ma. Eh, naji, sai naji.
To kai ma da Allah ka tsaya kan abin da yake na audio, kai ma me zaka faɗi?
A ni gaskiya abin da zan faɗa, wannan dakta wato yana ya ɗauki kanshi masumi kenan, kamar wani annabi ne haka nake ganin shi. Tunda ya ce duk abin da zai faɗa ba kuskure a ciki, har ya haɗa kanshi, wato ya kamanta kanshi da yadda idan manzon Allah
Amma kana Amma a bisa adalci bai ce babu kuskure a ciki ba, cewa yayi gaskiya ne duk abin da zai faɗi ko duk abin da za su faɗi, cewa yayi gaskiya ne.
To malam, akwai bambanci tsakanin gaskiya da kuskure.
To kaga abin da yake faruwa, kana ji, muna so ne mu yi adalci. Kaga na tabbata kana tare da ni.
Na'am.
To amma kana ji, ina so ne kamar yanda kaga wani da ya zo ya sa wai insha Allah ko kaza kaza, amma ni ban ji a cikin odiyon ba, ni ban ji a cikin bidiyon ba.
A ba
To kaga kai ma in ka zo ka faɗi wani abu, ko da fahimtowa kai daga cikin zancen, to ka kamata yi kai ma in dan saita ka. Dan haka abin da yake duk abin da za su faɗi gaskiya ne, sai ya kamanta da na manzon Allah. Kaga ai na manzon Allah duk abin da zai faɗi cikin musulunci, manzon Allah ya faɗi ya ce kaza, babu kuskure a ciki.
Dan inda da kuskure a ciki, to sai shari'ar ta ɓaci. Shi yasa Allah ya kiyaye wahayin da mala'iku. Ka duba cikin Suratul Jin yanda Allah maɗaukacin sarki ke ba da labarin yanda ya ba da kariya. Shi yasa wato wannan magana kana ji ta yi muni, kuma da wani ne ya faɗe ta yanzu da tuni duniya ta tashi. Har ka ce wai ka janyo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan abin da Dakta yi shi yake bawa mabiyansa damar yin ƙungiyanci. Saboda haka duk abin da ya faɗi babu kuskure, kuma waƙi'i ya tabbatar mana fa da haka. Kai ka taɓa jin Dakta ya fito ya ce abu kaza da na faɗi kuskure ne?
A'a, ai ya ce shekara 30 da yake fatawa bai taɓa canzawa ba. To kaga ya gaskiya kenan, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, akan gaskiyan yake. Sannan ko mutane da suke fitowa suke cewa wai ai mushi kyakkyawan zato.
Ka Allah ya samu dace.
Akwai wani mutum ɗaya a cikin gaba ɗaya mabiyan shi da masu ilimin da 'yan taratsin, akwai mutum ɗaya da zai fito ya ce ya Dakta ya taɓa ma wani mutum ɗaya kyakkyawan zato a duk wani abin da yake fitowa yana yi, yana zagin mutane a kai? Waye mutum ɗaya idan akwai?
Wato assalamu alaikum, zan yi ɗan sauke ka nan, Malam Rabi'u, zaka ɗan sauka da kan topic, ya haƙuri.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Bai kamata ka shigo da wata gaba ba ko wannan, mu tsaya dai kan abin da ya faɗi, sannan kuma sai mu je gaba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana magana da Shamsu Usman da ke nan Singa Market.
To malam dan uwa Shamsuddin, muna jin ka. Ka ji abin da dakta yake cewa?
Na ji abin da dakta yake faɗa, amma gaskiya Alkanawi, tsakani da Allah ni ka bani mamaki a wannan magana.
To ina ganin ni ne na sauke ka saboda ka shigo da wani abu kuma. Eh, ni ne na sauke ka, da ka tsaya kan maganar. Eh, nan ka ce na baka mamaki, ban mamakin da na baka i magana kan abin da na danna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan uwa, da wa muke magana?
Mala Alkanawi, kuna magana da Suraji Umar Kokoshe daga nan Benin City, jihar Edo, Najeriya.
To Malam Suraji, barka da zuwa. Ka ji odiyon da aka danna ko bidiyon dakta?
Eh, Mala Alkanawi, na ji.
To me za ka faɗi a kai?
Eh, tabbas Imam Idris ya samu zalla nan.
Ya samu zalla. Kana nufin abin da ya faɗi cewa ba haka yake ba?
Eh, abun da ya faɗa, wato inda cewa kawai yayi ba inda yardar Allah ba abun da zai fito daga bakinsa sai alkhairi, ba tare da ya kawo wancan hadisin ba. Saboda kaga da ya kawo hadisin sai yake cewa to ni ma din ba abun da zai biyo, ba abun da za a ji daga bakina sai alkhairi. A nan gaskiyar magana ya samu zalla a nan.
To Allah ya saka ma da alkhairi yawa mun A kaka ce amma, kana ji?
Eh, amma Ya haƙuri.
Eh, abin da ke faruwa, kana ji? Iyaka wannan shine topic ɗinmu da Allah, kana ji, kaka shigo mana da wani abu wanda ba topic ba. Shi yasa nan da kace amma, to wannan kuma ya fita daga cikin topic ɗinmu amma ɗin.
Alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan uwa, da nake magana?
Kana magana da Yunusa Usman Hassan daga Abuja, ya Sheikh.
To Malam Yunusa, barka da zuwanka. Ka ji abin da muka danna?
Wallahi na ji abin da kuke dannawa ya Sheikh, ba abin da za mu ce ma sai dai Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljannar Firdausi.
Kana ji? Amin, Allah ya saka ma da alkhairi da wannan addu'ar, amma ina so na ji matsayarka game da abin da na danna din. Shine nan
Abin da ka danna, maganan da ka fito ka faɗa, wallahi tallahi ya Sheikh Alkanawi, ka faɗi gaskiya.
Wato kana nufin cewa daktan ya kamanta kansa da manzon Allah kenan?
Abin da ya nuna shine kara shekara 30 ya ce bai taɓa yin fatawa ya canja ba, wallahi tallahi ya kamanta.
A kana ji?
Wannan shine gaskiyar, na'am.
Za a iya kila in muka samu waƙi ya tabbatar ko ya taɓa fitowa ya ce kaza da ya ce kuskure ya, kilan aka samu wannan, to a fahimci cewa maganar da yake faɗi har ya kamanta kansa da manzon Allah ya kawo hadisi, to kila wani abu ne daban. Kai ma mun fahimce ka, Allah ya saka ma da alkhairi. Bana so ne na ba da dan wata ƙofa Da har kila za a sauka daga kan topic, saboda ina so ne duk abin da zamu gina na abin da zamu karanto ya biyo bayan wannan abin da dakta ya faɗi. Assalamu alaikum. Kai baka ji wani da ya fito a ɗan uwa, gaskiya kana ji, kai ka gama ai magana, naga ka sake kira. Suraji ai kake ka sake kira. Eh, naga kai ka sake kira, to ban san abin da kai haƙuri da Allah. Eh, kai haƙuri da Allah, kai haƙuri. Eh, kai haƙuri ɗan uwa da Allah, kai haƙuri. Kaga Suraj fa, tunda ka riga ka faɗi fa Suraj fa, ya kamata cewa amma kuma me shi yasa bana so a ringa sauka daga kan topic ne, saboda gwara mu tsaya akan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Suraj, ka ce amma.
Suraj ne da na?
To ana ji ka fara amma, tunda ka faɗi magana, to kaga kuma amma kuma ai za ta fita daga topic. Amma me to?
A Sheikh, wallahi ba zan fita topic ba, Sheikh.
To amma me?
Babu wani fita topic da zai yi, kamar yadda na faɗa maka gaskiyar magana, zalla dai tabbas ya samu zalla anan. Wannan kuma shine gaskiyar magana.
Wato ka yadda dai ya kamanta kansa da manzon Allah ɗin kenan. Ya sa kansa a matsayin manzon Allah ɗin kenan.
Eh, ya yi kuskure, amma duba da karantarwarsa akan abun da yake kai, kowa ya san wannan zalla ce, wallahi ba kawai kuskure ne aka samu.
Wato yanzu kai zaka gaya mana kuskure aka samu ko shi ne zai fito ya ce kuskure yayi? Menene aka ce sunna?
Shi zai fito. Eh, to ni ma shi zai fito, sannan in ai akan waiwayi baya a bi mutum ayyukansa.
Amma da Allah kana ji?
Akan tafiyar da yake akai.
Kana ji?
Na'am.
Da Allah yanzu wannan yaron da muka yi topic a bayansa, kai ka fahimci yana da aƙidar Boko Haram ko baka fahimta ba?
Wani wai bin Muhammad wai?
Eh.
A gaskiya, eh, to ni a yadda na fahimta gaskiya yana da aƙidar Boko Haram.
To kana nufin dakta bai fahimta ba ne?
Shi Imam Idris?
Eh.
A to wataƙila shi din bai fahimta ba, amma shi ai ya fita shi ba zai faranta da shi ba.
To.
Sai ya gama bincike a kansa, shi dai yana kira shi dai yana ba shawara, amma dai wannan ba shi ne topic, malam alkawari, mun fita topic.
To shikenan, Allah ya a'a, wai na kashi ne a matsayin kana ji, ba kai ne zaka fito ka ce dakta yayi kuskure ba, shi yasa sai na kama wancan ma da bai fito ba. Shi dakta baya fitowa ya ce ai yayi kuskure, ko ka taɓa ganin inda
A yana fitowa mana, yana fitowa, ni na taɓa jin ya fito ya ce ya
ya ce yayi kuskure a me?
Eh, a lokacin da a fatawar ƙwallo ya ce a da yana da fahimtar cewa ƙwallo abu ne mai kyau, amma yanzu gaskiya ya dace, gaskiya ƙwallo ba ta da kyau.
Okay, to Allah ya saka da alkhairi, mun yarda da
Eh, malam kane, amma kawai dai dama dai kuna neman ƙofar ne kawai, gaskiya wannan bai kai ga raddi ba, gaskiya kamata ku kira shi kawai.
Bai kai ga raddi ba, hada mutum ya haɗa kansa da Annabi Muhammad ka ce bai kai da raddi ba a matsayin ka na Ahlus sunna.
Eh, malam kane, Na san Wallahi na san zai janye, ba wai Na san wallahi zamiya ke.
Bai kai da raddi ba. Bai kai da raddi ba kace?
Malam,
Wannan bai kai a raddi ba.
Idan daktan ya ji, idan daktan ya ji, na san wallahi zai janye. Ni na tabbata zai janye.
A'a, wai na ji ka ce ai bai kai da raddi ba, abin ne ya daure min kai.
Ina nufin bai kai ga, ba wai magana bai kai ga a ce Imam Idris din sai an yi masa raddi akan wanda kamata ya kira shi ce mai dokta ga clip ya tura masa ga abun da ka faɗa din, gaskiya a wannan a tafiyar suna kaji ga shi da kansa zai fahimci cewa kuskure, sai fito ya ce gaskiya kuskure ne, ya samu zamiya, Allah ya yafe masa.
Amma da Allah kana ji?
Na'am Sheikh.
Wannan na cewa na a kirawo shi, da Allah sharaɗi ne cikin tafiyar sunna sai an kiransa?
A sanar da shi cewa ya kuskure?
A wai a kirawo shi, ba wai a sanar da shi ba. Ai sanar da shi yayi kuskure ne, nan ma ai sanar da shi ai nake yayi kuskure.
Ya ni abin da nake so a sanar da shi cewa abin da ya fi kuskure na, in ma wai bai sani ba, a sanar da shi cewa ga fa abin da ke fi kuskure ne.
Wato kai yanzu haka fi shi ilimi da aka gano yayi kuskure, shi bai gano ba.
A'a, ba kuskure ne, malam Alkanawi.
Babu matsala, to sai an jima, Allah ya saka ma da alkhairi. Yawa, amin, mun gode malam Suraj. Wannan ya haifar da assalamu alaikum, akramaka Allah, ka dawo fa kuma naga kayi magana, to kana da matsalar network. To kun ga wannan abin da dakta ya faɗi, wannan abin shine ya sa mabiyansa suka ɗauke shi kamar annabi. Wallahi kai, abin ya ɗaure min kai.
Wallahi akwai wani wanda kaga abin da ake ta yi yanzu haka nake ta yi na raddi, ka gani ai ban zagi dakta ba ko. Amma wallahi ƴan ƙungiyar dakta zagi na da suke yi, ko ƴan bida'a ba sa zagi na haka. Wallahi abin da ƴan ƙungiyar dakta suke yi game da na fito, kaga ba dai zaginsa ne ba, dan ba inda ka isa ka kawo kalmar zagi cikin abin da na gaya masa. Amma irin abin da suke gaya min, ƴan bida'a ma ba sa gaya min. Akwai wanda ya ce ni matsala ne ma cikin tafiyar sunna, saboda tafiyar sunna shine Dr. Idris. Wallahi akwai wanda ai ya faɗi, ya ce ni Alkanawi matsala ne cikin tafiyar sunna. Kaga abin da ya ɗauka tafiyar sunna a wajensa shine Dr. Idris. Kaga wannan shine ainihin ƙungiyancin. Kai, a group ɗin Isha FM can kwanakin baya, akwai wani yaro da ya taɓa buɗe baki ya ce fa shi yana ganin raddi wa Dr. Idris, ya ce raddi ne ga sunna. Wallahi haka ya ce, raddi ne ga sunna. To kaga wannan bid'a ce aka shigo da ita cikin tafiyar sunna. Zan kuma buɗe littafi na nuna wajen, wallahi bid'a ce. A ka'idar sunna ba a kafa wani mutum kowaye shi in dai ba Annabi Muhammadu ba, kowaye kowaye ba a kafa shi a ce in kana tare da shi to kai ne kake kan daidai, kai ne kake a matsayin mutumin kirki. In kuma ka saba masa kai mutumin banza ne, ka saba wa sunna. Duk duniya in banda Annabi Muhammadu a tafiya sunna ba wanda ake masa haka duk duniya. Amma wallahi abin da ɗalibin dakta ya faɗi cikin group ɗin nan, cewa yi wa dakta raddi yi wa sunna raddi ne, kaga wannan guba ce ya shaƙa. Saboda yadda daktan yake nuna duk abin da yake faɗi daidai ne, gashi kuma kaga ya faɗi da bakinsa ya faɗi. Dan ka gane ma daidan ne, sai ya kawo hadisin Annabi Muhammadu. Kaga wannan magana tana da hatsari, tana da hatsari, tana da hatsari matuƙa wallahi, kuma ta yi muni matuƙa, ta yi muni, tana da hatsari, ta yi muni matuƙa wallahi. Saboda manzon Allah ne kaɗai Allah ya kare duk abin da yake fitowa daga harshensa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Manzon Allah kaɗai kenan. Allah ya kare abin da yake fitowa daga bakin manzon Allah. Shi yasa manzon Allah sallama da aka ce wa wancan sahabi ya daina rubuta duk abin da ya fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah yana magana wataran cikin fushi, wataran kuma cikin yadda yake yin magana. Da manzon Allah ya ji ya ce uktub, ya ce wallazi nafsi biyadihi la yakhruj min fiya illa alhaq, aw kama qala ar-rasul. Yace rubuta, ba abin da ke fitowa daga wannan bakin nawa sai gaskiya. Manzon Allah kenan. Amma kai ka faɗa haka a karan kanka, haɗa kanka ne da Annabi Muhammadu. Shi manzon Allah duk abin da ya faɗi game da addinin musulunci, kamar yadda kai ma abin da kake faɗi kan addinin musulunci ne, to shi manzon Allah, Allah ya kara wannan abin da yake faɗi. Kai Allah ya kara naka? Ina stamfin Allah ya kara naka? Za ta iya yiwa wani abin da kake faɗi a wajenka ne kake masa kallon gaskiya, a wajen al'umma, a wajen malima, a wajen Allah kuskure ne, a wajen manzon Allah kuskure ne. A wajenka ne kai kake masa kallon gaskiya. Amma duk abin da manzon Allah zai faɗi a wajen Allah gaskiya ne, a wajen musulmi gaskiya ne, a wajen malama gaskiya ne, a wajen Annabi Muhammadu ma gaskiya ne. Amma kai ma haka yake?
Kila tunaninka ne ya baka cewa gaskiya kake faɗi. Bakka da wannan ismar. Amma yanzu kana da'awar kai ma haka ne. Wallahi da wani malami ne ya buɗe bakinsa ya faɗi wannan abin, da tuni yanzu sun kafirta shi wallahi. Ƙungiyanci zalla tsagwaransa. Kaji wani wai bai kamata a yi magana a kai ba. Kalmar kafircin bai kamata a yi magana a kai ba. A ka san abin da zai haifar wannan? Wannan illan wannan kalmar shine mabiya su ɗauka duk abin da Dr. Idris ya faɗi sai sun kare shi, saboda shi gaskiya yake faɗi kawai. In ya kuskure ma a wajensu ba kuskure ba ne, gaskiya ne. Kaga ya haifar da ƙungiyanci cikin tafiyar sunna. Shi yasa zaka gani aka ce yayi kuskure, tunda sun ɗauka ya ɗauka gaskiya yake faɗi, aka ce yayi kuskure, to an taɓa musu annabi. Su yi kira su zage ni ta ƙasa, su ci min mutunci, duk na yafe muku. Ba zage-zagen ku ba ne ni a gabana, ba ku nake kallo ba, a'a, sunnan nake kallo, addinin nake kallo. Kada a yi ƙofar rago wa addinin musulunci, wa aqidar sunna, wa tafiyar sunna. A mayar da wani kawai shine sunnar, a mayar da wani kawai shine aqidar sunnar. Kaga ƙungiyanci mafi muni kenan, wanda ya fi na kowane waje. Ka ce wai duk abin da kake faɗi gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, to har yanzu muna ƙara ba da dama sannan in fara buɗe littattafai saboda magana akan wannan. Allah ya kyauta. Ga wani yana ta kira, da haka sai mun gama. Shi yasa in ma kuna kira na kuna zagi na ta ƙasa fa, wala zagin da kuke min ta ƙasa ba zai sa na fasa faɗar gaskiya ba. Ba zai sa na fasa faɗar gaskiya ba. Wannan abu muke so mu rusa, wannan ta'assubancin mafi muni. Ka naɗa kanka a matsayin annabi, mabiyanka su naɗa ka a matsayin annabi. Idan mutum ya taɓa ka, su ce munafiki ne shi cikin tafiyar sunna, su ce matsala ne shi cikin tafiyar sunna. Ni na rasa yanda aka yi, ni Alkanawi, yaya aka yi dan Allah na zama ma matsala ma cikin tafiyar sunna? Dan Allah ya aka yi? Da fa zan ce ina ne inda na zamanto matsala, to sai su ce kane wa Dr. Idris raddi. Wajen da na zamanto matsala cikin tafiyar sunna kenan. Kaga Dr. Idris shine tafiyar sunna. Ina ne inda na zamanto matsala cikin tafiyar sunna? Shine ina bayyana illar da Dr. Idris yake kai, saboda shi Dr. Idris shine tafiyar sunnar. Amma da zaka tambayi mutum ka ce da Allah ina na samu matsala na aƙida, ka haɗa shi da aiki, ka ce masa kawo inda Alkanawi yake da afkar ɗin Boko Haramun, an haɗa mutum da aiki. Amma kaga ai ga mai afkar ɗin nan na Boko Haramun, amma kaga ai bai zamanto matsala cikin tafiyar sunna ba, shi ana ma tare da shi. Shi kaga ana tare da shi saboda me? Shek, akwai na abu ne shek, ai sai ka ɗau hankali na, shi yasa na eh ba wai cikin aƙida fa nake wai da matsala ba fa, tafiyar sunnan shine dakta. Wallahi haka wani wallahi ya ce, saboda shi a abin da ya ɗauka tafiyar sunnan shine dakta. Idan ka in dai baka tare da dakta, to kai matsala ne cikin tafiyar sunna, saboda dakta ne sunnar. Allah ya kyauta. Shi yasa ina ganin za mu ƙara ɗaukan mutum biyu sannan mu yi nasiha. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, dan wada muke magana.
To, ni sunana Usman Umar daga nan jihar Kano, ƙaramar kuma Kura.
To Malam Usman, muna jin ka. Kaji bayanin da dakta yi?
Eh, to a ni wata yar magana ce da ni akan wani jawabi da na ji
To ai
ka taɓa yi tare da kai.
Kaga yanzu bai kamata kaga yanzu
To tambaya ce da ni. To tambaya ce da ni a alƙalami ya gurguje.
Kaga yanzu bai kamata yanzu Kaga bai kamata yanzu mu sa bidiyo kamar bidiyo mu. Shi yasa haka wani wai ya bugo waya ko yayi mun audio, wai na ringa ƙyale kuma na, wai in mutum ya ce zai yi bayani, wai na ringa ƙyale shi mana, wai in ya so, wai in ya gama bayani, wai sai in dawo da shi in ce ai ga topic nan kenan, na zauna sai ka gama bayanin ka da kaga dama sannan.
Ba daidai bane Wannan ba daidai bane, tunda ka lokacin ka ba zai ɗauka ka je ta ce ka ba kowa dama yayi abin da yake so.
Yawa, amma to da Allah kana ji, tunda kai ma ka fahimci haka, ka ji bidiyon da dakta yake wannan bayani?
Eh, to ni ban daɗe da kama ka ashirin ba, amma tunda ina
A kana ji, a babu matsala. Yanzu kana ji, kai adalci, al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Yanzu tunda kaga kai baka ji ba, to bai kamata ka yi wata magana ba, ka yi haƙuri. Ka fahimce ni?
Tabbas, eh, dama ba na shigo akan magana bane.
To ai kaji, shi ya shigo ne kan wata magana, ba a kan magana ba. To kaga ya za in ba da dama? In ne kuka ga muna dragging da callers, wallahi ba muna dragging ne da su wai kan kar su faɗi fahimtar su akan abin da nake tattaunawa ba. Muna dragging ne kada su fita daga cikin topic su tafi suna rara gefe. Ni ta nan ne ake da matsala da ni. Amma in zan baka awa ɗaya ka tsaya kan topic kai ta bayani, wannan duk faɗi abin da ka ga dama, in ka gama da warware. To su ba sa son haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Dan uwa, ba ka yi kira ba ɗazu ka gama bayani, to na ga kuma ka dawo.
Eh, na dawo ne domin saboda na ji ka ce wai dokta yana da ƙungiya, suna yan kungiyan dokta. Kai shi kai wannan magana kiyama kuwa?
A idan an ce
Ka kuma kira sunan wannan kungiyan kai ka a tambayan karke inda kai ka kare kanka kiyama. Kamar dokta ya yana da ƙungiya, kuma ƙungiya ya sunanta?
To kaga ina jin kana ji, wato ka rasa abin da zaka faɗi a cikin bayanin da
A ai kai Hausa a cikin magana ka kai Hausa.
Babu matsala.
Ba wani yare daban kai ba, kace kamar
Ban mun wannan abun, ban mun wannan abun.
Kace yan kungiyan
A yanzu dai kana da ƙarin bayani akan bidiyon ko kuma a hanya zaka laɓe?
A ai kai ma kanka kai wanga magana ne kai.
To sai an jima. Wai fa ahli sunna ne ke yin rara gefe. Ahli sunna ne ke rara gefe. Ga topic kun gani, mutum ya ce duk abin da ya faɗi gaskiya ne, ya kamanta kansa da Annabi Muhammadu, duk ba wannan ne ku ya dame ku ba. To ai ma baka san ma ma'anar ƙungiya ba. Har yanzu kai kamata yi ka tafi ka yi karatu, ka tafi ka yi karatu. Ai an ce ƙungiya shine waɗanda suke goyon bayan mutum, duk abin da ya tafi akai su tafi akai. Imamu Malik shi ya sawa mazhabarsa suna, tafiya yake yi akan wani abu, sai aka samu waɗansu suke bin su akan wannan abu, sai aka ce mazhaba ta Imamu Malik. Shi ya ce shi yana da wani ƙungiya mai shi yasa wato ita gaskiya ka tsaya a matsayinta, ka tsaya kawai ka bi ta a matsayinta na gaskiya. Duk wani rarage fa da za ku tona wa kanku asiri kuke. Ai kai yanzu dan ƙungiyar dakta ne kai, tunda gashi ya faɗa abu ka san ba daidai ba ne, ka zo sai ka kare. Shine ai ƙungiyar. Ai kai wannan ƙungiyanci ne ma, ba ma ƙungiya ba, ai ƙungiyanci kenan. Ya kamanta kansa da manzon Allah, ya ce duk abin da yake faɗi gaskiya ne, ka tsaya sai ka kare. Ai kai ƙungiyanci ma kake yi, ba wai ƙungiyar ba. Allah ya samu dace. Shi yasa lala ku ɗan yi haƙuri, za mu ɗan karanto musu nusus. Assalamu alaikum, Malam Usman.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wai ba Malam Usman, ba kai ne wai kace baka saurara ba ne?
Usman din ne dawo.
Ba yanzu kace baka saurara ba?
Eh, na saurare shi ne.
Eh.
Na saurare shi ne, na fahimci wanda kake magana akai shine wanda na ga
A Malam Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata ma ya dora a shafinsa, ya yi tsokaci a kai da rubutu. Na ga shi bidiyon, na saurare shi.
Wato ka saurara, tunda ka saurara, dan maimaita abin da dakta ai ya faɗi to. Me ya ce?
Eh, tabbas a cikin maganganun da ya faɗa akwai Muna magana ce.
A me ya ce? Cewa kana ji? To ai ka ji.
Yawwa.
Cewa ne ka maimaita abin da ya ce.
Cewa dai abin da ya abin da ya fito da to zan dan halarta wani abu da ya faɗa wanda ni ba zan iya faɗa daki da daki ba, amma ya ce abu yawancin abubuwan da suke fita daga baki, ya kawo wani ma tarihi na dai dan manta to, amma ya ce abubuwan da yake fita ba abin da zai fita daga bakinsa sai gaskiya. Ka fahimci da haka a ciki ko? To ni na ga ba zan iya kawo shi daki daki ba, amma ma'ana abin na haddace ma'ana a raina.
To da Allah yanzu wannan cewa duk abin da yake fitowa daga bakinsa gaskiya ne, da Allah akwai wani magabaci tun daga sahabbai da ya taɓa yin irin wannan maganar? Tunda ai mu ne masu cewa muna koyi da magabata ko?
Eh, tabbas a nan ɓangaren ina magana akan gaskiya ne, tunda kaga mu kamar yadda wasu suke faɗa, kaga ni ba ma ni kafin ma in san dakta ku na fara sani. To amma Magana tashi a nan gurin, yawwa, to wannan magana tashi a nan ɓangaren ba magana ce da za mu goyi bayan ta ba mu.
Duk ka damu da wannan.
Saboda haka ba wai muna mu kaune biyayya ne ga shi ba, to amma kasancewa alherin da ke tare da shi.
Ka san wani abu?
Ka same shi da kuskure.
Ka san wani abu? Wato yanzu dai kuna ganin bai kamata a yi raddi ga wannan magana ba kuke gani ko?
Eh, to wannan za a ce za a yi raddi a kan ta mana.
A to tun da na zo ina yin raddi yanzu, menene laifi na to?
Eh, to ai na shigo ne dama ni akan wata matsalar daban, wannan matsalar already ni
To ai kaga bai kamata kai yanzu, kana ji, kaga bai kamata yanzu muna cikin wata matsalar kai ka shigo mana da wata matsalar ba, kaga ai bai kamata ba.
To da dai haƙuri, na rasa ta yadda zan same ka ne ka samu dama magana da kai.
A to kaga wannan kuma nan wani abu ne daban, ni ne ai na sauke ka. Ni ne na sauke ka. Shi yasa ina ganin za mu wannan da Allah. Zubairu, tsaya in ɗauke ka, Zubairu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Zubairu.
A karamakallah, barka da wuni, ya ibada, ya fama da jama'a?
To wallahi alhamdulillah, ya wajen naku, ya ibada?
To alhamdulillah, mun gode Allah. Na saurari topic ɗin da karamakallah kake tattaunawa a kai. Kuma na saurari bidiyon tun daga farkon shi har ƙarshen shi na dokta.
Masha Allah.
Kuma tsakani da Allah, magana nan nashi daga farkonta har ƙarshenta ba ma tare da ita, ba ma tare da shi akan wannan fahimta, kuma ba ma kallanta a matsayin babi na cancantar a masa uzurin ɗaga kafa kada a yi magana akan maganar. Wato abin da ya fi komi burge ni game da masu bugowa shine maganganunsa sun kasa su zuwa kaso biyu. Sun yadda da kaso ɗaya wanda yake shine babban laifin, sun yadda ya yi kuskure, shine faɗin maganar kuskure ne, wanda kuma a matsayinsa na wanda yake mai ilimi, ba wato wanda yake da lalura ta rashin ilimi ba, faɗin irin wannan magana yana iya bayuwa ya kai mutum zuwa ga kafirci, domin siffanta wato kai da sifata wato darajar manzo Allah sallallahu alaihi wacce take khususiyya ce, a shi kadai Allah yake bantar da shi da wannan daraja, wato a matsayinsa na annabin Allah, to yana iya kai mutum zuwa ga kafirci. Alhamdulillah, sun yarda da faɗin ko siffanta kansa da ya kan wannan kuskure ne, laifi ne. To mu mun gode wa Allah, duniya ta fahimci haka, har masu son nashi sun yarda da wannan. Na biyu, abin da suke magana wai bai kamata a yi maganar ba, bai kamata a masa raddi ba, bai kamata ta haka ya kamata a yi magana ba. To abin da ya bin mamaki shine, shin ba sa saurarin sa ne? A ƙasan nan ya fi, kada in kausasa harshe, amma ya fi uban kowa faɗin cewa idan mutum ya yi magana ta ɓarna ta bayyana a social media, tunda ba a ɗaki ko a ɓoye ya yi ta ba, a publicly ya yi ta, to in za a masa gyaran ta a ƙalubalance shi, publicly za a fito a ƙalubalance shi. To ashe kuwa shi da kansa yana da wannan fahimta da kuma yadda da gamsuwa, duk wanda ɓannarsa ta fito ta bayyana ga al'umma, to a bayyane za a fito a kuskuruntar da shi, a masa gyara domin ya dawo kan hanya.
Muna fata daga ƙarshe abin da zan ce shine Allah ya ba wa dokta dama da iko karo na farko a tarihin rayuwarsa ya fito ya faɗa wa al'umma cewa shi ba annabin Allah ba ne, yana kuskure, yana yin daidai. A nan ya yi kuskure ya janye. Karo na farko muna so wannan bidiyon mu yi saving ɗin shi duniya ta ji, a matsayinsa na wanda na ji ake yi wa kirari cewa Dr. Tauhidi. To in dai da gaske ne yana goyon bayan tauhidin, ya yarda da shi a ransa, to ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi mabiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba kishiyar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya shiryar da mu. A karama kallah, abin da zan ce kenan.
Amin, mun gode, jazakumullahu khairan. To amma fa sun ce akwai waɗanda suka ce fa dakta ya taɓa fitowa ya ce ya janye wani abu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To dan uwa, da wa muke magana?
Na'am, sunana Idris Ilyas Idris.
To Idris Ilyasu Idris, muna jin ka. Kaji bidiyon da muka danna na maganar dakta?
Na'am, na saurari bidiyo.
To me za ka faɗi a kai?
To a farko Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ya tabbatar da daga mu da ku akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya mana.
A tabbas na saurari bidiyo, kuma bidiyo cike yake da kusakurai tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kusakurai ta ɓangarori kamar haka. Ta ɓangaren farko shine kawo hadisi khususiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ka yi tashbihin shi da kanka, ka ce to kai ma haka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Amr bin al-As, sanda aka ce masa kada ya riƙa rubuta maganganun manzo Allah, kasancewar bashariyar manzo Allah, wata rana cikin fushi, wata rana cikin yanayi na daɗi, kada ya yi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa a'a, ni ba kamar sauran mutane ba ne, kasancewar shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai ya ce to ni ma kamar haka. To kaga na farko wannan hadisin ma kwata-kwata bai kamata a ce ma ya yi istidlali da shi ba, ko da a ce bai ma yi tashbihin kansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan abun khususiyya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, sanannen abu ne a wajen maluma cewa ba a yin kiyasi da Allah subhanahu wa ta'ala, ba a yin kiyasi da wani annabi daga cikin annabawan Allah, kamar yadda ba a yin kiyasi da annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba haka. Sanannen abu ne a wajen dukkan wani wanda yake da mafi kankantar alaka da ilimi cewa ba a yin kiyasi da manzo Allah sallallahu alaihi. Sannan abin da dakta yayi ya saba ma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi cewa, kamar yadda hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, cewa kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, cewa dukkanin ɗan adam khata'un ne, mai kuskure ne. Kaga yanzu nan wurin shi dakta yana jingina ma kansa rashin kuskure, wanda yanzu kenan ana so a ce mana wannan maganar daktan ta ci karo da maganar annabi kenan. Kaga mu zai yi wa dole maganar annabin tana nan, cewa dukkanin ɗan adam wato mutum ne wanda yake mai kuskure. Amma shi dakta ya jawo hadisin manzon Allah da yake ishara da rashin kuskuren manzon Allah, da ma'anar cewa duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin addini wahayi ne, saboda haka a rubuta, a dawwana, a gaya wa mutane. Sai abu na gaba, wato qara'in sun nuna cewa wannan abin da dakta ya faɗa, to idan ma ba duka daga cikin ɗalibansa ba sun ɗau wannan maganar, to da yawa daga cikin su sun ɗauka. Da yawa daga cikin ɗaliban dakta sun tasirantu da wannan maganar, ko sun sani ko ba su sani ba, kasancewar da yawa daga cikinsu akwai waɗanda suke ƙoƙarin kare wannan maganar, da yawa daga cikinsu akwai waɗanda ba sa so ma su tunkari maganar su kuskurantar da ita, da yawa daga cikinsu kuma bayan sun kuskurantar da ita sukan saka amma, wanda kaga aslan shi abu idan kuskure ne kuskure ne, amma ko wani abu daban bai kamata a ce, domin duk ammanka bata kai abin da wannan magana munin ta cikin addinin musulunci ba. To kaga bai kamata a ce ka ɗauki abin da wanda yake muhimmi ba kamar a hannu. A hannun ya kamata ka yi. Abin da ake buƙata shine musulmai gaba ɗaya a haɗu a nuna ma cewa dakta wannan kuskure ne, kuma kamar yadda ɗan uwa ya sauka, mu ma muna addu'a Allah subhanahu ta'ala ya sa wato dakta ya zo ya janye wannan magana da ya yi wacce take da cikakkiyar haɗarin gasken gaske. Sai abu na biyu da wasu 'yan uwa suke cewa wai suna ganin wai bai kamata a yi masa raddi ba. Wannan abun ya bani mamaki sosai, a ban gane ba. Yanzu kafircin Magana wacce za ta iya kaiwa zuwa ga kafirci, magana wacce za ta iya kaiwa zuwa ga fatar da bayan Allah da dama, magana da waɗanda muke ganin tasirantuwanta a tattare da masu jingina kansu zuwa ga sunna, ita ce ba za a fito a yi raddin ta ba. To idan ba a yi raddin wannan magana ba, wace magana za a yi raddi kenan? Wannan fa ba mas'ala ba ce wacce take fa fiqhiyya ba, a'a, mas'ala ce aqdiyya ba. Domin mutum ya ce shi ma kamar yadda manzon Allah cikin fushi da cikin ba fushi ba abin da yake faɗa gaskiya ne, ya ce to mu ma haka, to wannan fa kuskure ne mai girman gaske, wanda wajibi ne a fito domin ma al'umma a fito a gaya musu cewa wannan ba daidai ba ne. Kuma muna sake kira da shi dakta ɗin, Allah ya saka masa da alkhairi bisa ga juhudi da ƙoƙarin bayyana gaskiya, a fito a janye wannan magana, a gaya wa 'yan uwa cewa fa an samu kuskure, shi din ba annabi ba ne, kuma abin da ya faɗa din kuskure ne, ba a yin kiyasi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi malam, Allah ya tabbatar da ku akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma in ɗan ƙara ma ɗan wani abu, in ka tashi ba a kiyasi da manzan Allah, sai ka ce cikin khususiyya tasa.
Na'am, cikin khususiyar sa, na'am.
Yawa, jazakumullahu khairan. To ina ganin daga nan zan ɗan shiga in ɗan karanto wa'insu abubuwa, amma da Allah ku ɗan bari, ku ɗan bari da Allah ga wannan. Ina so ne mu wannan sannan sai mu shiga. Wato abubuwa da assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan uwa, da muke magana?
Masha Allah, Ahmad ne daga nan Kamaru a babban birnin Yawunde. Malam Kano, muna fatan kana lafiya.
Lafiya kalau Malam Ahmad, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari kuma ya jihadi.
To wallahi alhamdulillah Malam Ahmad.
Masha Allah.
Ka ji bidiyon da muka sa?
Na ji sosai, kuma kafin haka ma na ji jiya akwai wani dan uwa shi ma ya saka, ya koce ya yi bayani akan, ya ishara akan abu makamancin haka. Kuma na ganin ya saka dai na ji, don wannan ma na ji insha Allah ta'ala.
Na'am. Me za ka
To ina da magana kaman guda biyu akan dai topic din ne gaskiya. A gane ko?
To na'am.
Na farko game da wannan magana. Mun san cewa lallai a wannan furucin kam bitti ittifaqan za a ce wannan kuskure ne, mu kaddara a ce kaman zalla ne, tunda mun san dakta dai bai taba kamanta kan shi kai tsaye da manzo sallallahu alaihi wa sallam. To na farko kenan. Kuma a irin waɗannan kalamai, kamar irin malamai irin wannan, ana iya ta'wilin maganan su. Ma'ana a yi tawilin maganan su, kamar da ni na ji a hutuban sa jiya yana ishara kan abin da yake nufi watakila da wannan magana. Cewa abin da yake nufi shi, wato har dai kan mimbarin sa bare yadda ya faɗi wani abu ba ce shi ya gamsu cewa wannan abin gaskiya ne bisa ga abin da ya fahimta. To kaga shine shi isharar da yake ga dalilin da yasa ya kawo wannan hadisi, cewa bare faɗi ƙarya ba ko wani abu na zato, a shi abin da ya gamsu gaskiya ne. To kaga ni shi na fahimci ta nan za a iya tawilin wannan magana, duk da cewa a zahirin kalmar kai tsaye hakan a yi tashbihi akwai kuskure. To kaga wannan ɗaya kenan. To sannan na biyu kuma game da janye magana idan ya kuskure. To gaskiya ni na daɗe ina sauraron dokta, kuma lallai na gani dakta ya taɓa janye kuskure bisa ga adalci ne, da yake mu duka muna sauraron dakta. Musamman kaman abin da ya faru tsakaninsa da su 'yan Sokoto, wayannan ake kiransu su Malam Musa Lukuwa. Kaga ya taɓa zuwa kan mimbari ya yi bayani a kansu gurgudun kaset da aka kama sa ya ji har ƙarshe, to gurgudun wannan ya hukunci. To kaga da daga baya da ya samu saɓanin haka, shi ya sake dawowa a satin gaba ya ce to abin da na faɗa a satin da ya gabata kuskure ne gurgudun abin da ya zo mini, amma yanzu zan janye wancan magana saboda ban ji full din audio ba. To kaga ni a fahimta na dai, lallai ya taɓa yana janyewa, to shi dai watakila ba a samun sa da yawa, yana maimaituwa, la'alla watakila wannan ne yasa galibi ake ganin baya janye abu in ya faɗi gaskiya ne. To ban sani ba ko dai kana ganin abin da na faɗa haka ne ko dai ba haka ba.
To wallahi dan uwa, kana ji, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma irin wannan adalci ya kamata a ringa yi gaskiya.
Gaskiya ne.
Wato amma da Allah ka san wani abu?
Ina.
Kamar yadda ai ka faɗi, idan mutum ya faɗi magana akan iya a yi tawilin maganarsa.
Na
Da Allah shi dakta ɗin in ya tashi haka shi ma yake yi, don mu fahimta ne.
Eh to, gaskiya ba na ganin cewa yakan ɗauki wannan tsarin kan. Eh, gaskiya haka ne.
A taƙaice dai shi baya yin haka ko?
Eh, duk da cewa ba mu kore gaba ɗaya ba, ko dai ya ka gani?
A to ai dama ai ake magana ne kan abin da kai ka sani. An gani?
Yawa, haka ne gaskiya, eh.
Kai a sanin ka, tunda kana bin sa, wani abin da kake sha'awa kake ganin ai masa, da Allah haka yake yi shi?
To, za mu yi mu ce ba 100% ba dai. Eh, amma zai yiwuwa yakan yi hakan.
Zai iya yiwuwa ko kuma ka taɓa gani yayi?
Eh. To, kai dai yanzu da yake ban yi rikiya gaba ɗaya ba, mu ɗauka yanzu, mu ɗauka kan dai ni dai ban kullum a yanzu dai haka ban gani ba. Eh, ban ga, ban da zan iya tunowa kai tsaye hakan din.
To kawai dai kana ji, kai dai ka ce a wajen ka ba haka ai yake ba, kawai dan ka wutar da mu saboda mu fahimci gaskiya. Kai a wajen ka ba haka ai yake ba ko?
Na'am.
Duk da cewa kaga ba hujja ba ne dan baya yi ko yana wata mu'amala wacce bata dace ba, shi ma a mu'amalance shi a sauka daga kan layi, ba hujja ba ne. Amma kaga wato daga nan dakta zai fahimci wani abu in ya saurari karatunmu. Wato ga abin da ya dace ya ringa wa ƴan uwansa amma baya yi. Dan haka yanzu ga shi daga cikin ƴan uwa ƙanana ɗalibai suna yi masa wa'azi a aikace. Shi suna mu'amalantarsa ba yanda yake mu'amalantar sauran ƴan uwansa ba. Kaga wannan kamar wa'azi kai masa. Allah ya saka masa.
Na'am.
Kuma ni ban gani Kuma ni ban ga laifinka ba da na baka dama kace a iya yin tawilin magana duk wannan.
Muna godiya.
Amma dai ka yarda abin da ya faɗi kuskure yayi ko?
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, zahirin maganan kan kuskure ne.
To da Allah yanzu
Wato amma na iya sama masa mafita ta fiskar tawili. Ina.
Eh, ba matsala ai, tunda kuskure ne dai kuskure ne.
Gaskiya ne, haka ne.
Yawwa, kuskure ne dai faɗin ta, musamman gurin kawo hadisin manzon Allah.
Na'am.
In ma da a ce kaddara kana ji da ya faɗi bai kawo hadisi ba, to kaga nan ne ma a haƙƙu ma da kai tawilinta. Amma kuma sai kiyasin abin da shi ba a kiyasi da shi, khususiya ne na manzon Allah.
Eh, abin da na so ka gane, wato a daidai gurin mahallu shahidi maganan shine faɗin gaskiya. Ina ga nan ne nake magana. Wato faɗin gaskiya shi yayi kana tsakanin faɗin gaskiya ne.
Ai ma'ana Wato gurin da nake so ka gane kuskure kai, kana ji?
Na'am.
Da kawai da kace faɗin magana kuskure ne, ka ja bakin ka kai. Amma yanzu in kace wai ko sai ka yi ta, to kawo hadisin da ya fa ya kamanta da manzon Allah, shi kuma ba shi ba kuskure ba ne.
Yawa, shine shi nake faɗa, nake ce haka ne saboda ya nuna isharar gaskiya, wato faɗin gaskiya. Ni ban zama ko ka fahimce ni. Wato kamar shi ya ka hadisin don ya nuna cewa shi ma bai faɗi abu ba shi gaskiya abin da ya fahimta a gare shi. Kaga ma abin da ya saka hadisin kenan.
To kenan
Amma ba wajen kamanta kanshi da annabi ba, abin da ni nake faɗa kenan.
Eh. Okay, a wajen nan kuskure yayi kawai.
Yawa, cewa to ni ma haka ne misali. To kaga muka ɗauke shi a babi na kamanta kanshi da annabi, to za mu ce kuskure ne. Amma muka ɗauki gurin cewa a shi abin da ya sa kawo gaskiya ne yake so faɗa. Cewa ni zan faɗi abu face gaskiya, kamar da annabi bai faɗi abu face gaskiya, to ni ma ina so in zan faɗi abu to shi abin da na fahimci gaskiya ne. To kaga nan ne lallai mahallin ɗin maganan ta fito. Ni abin da na fahimta fa kenan.
To amma da Allah daidai nan shi cikin abin da manzon Allah yake faɗi na addinin za a iya samun kuskure a ciki ko ba daidai ba?
A to gama abin da ya shafi wahayi kan babu kuskure a ciki. Eh.
To shi dangane da maganganun dakta ɗin fa, ko a ɓangaren wahayi ko a ɓangaren ne, shi za a iya samun kuskure?
A yana iya samun kuskure.
A to kaga kenan ba wai irin na manzon Allah ba ne.
Haka ne, haka ne.
Kaga kana ji, to da haka kana ji, idan muna so mu fahimci gaskiya, kana ji, kuma mu faɗi gaskiya, kawai kamantawar da ya kuskure ne totally, ba wani wai wajen tawili ko wani wannan. Inda a ce zuwa yayi ya ce shi ba abin da yake faɗi sai gaskiya, to shine ai zaka ce kila ko a wajensa yanda ya ɗauka. Amma ya kamanta ga manzon Allah, wannan totally ba wani ko ka ce ko kawai kuskure yayi, kuskure yayi. Ka kawai gamsu kuskure yayi ta nan?
Na yadda kuskure yayi tun farko, na faɗa na ce gaskiya zahiri kuskure ne.
To amma kana ji, Yanzu to da Allah, a matsayin dakta yanda yake matsayin malamin sunna, yana da mabiya, yana da waɗanda kila suke masa ta'assubanci, kila suke zagin kowa saboda shi, kila suke fitar da wanda ma ya saba masa, ko suke yin ƙoƙarin yin haka a cikin sunna. Da Allah, kana ganin ya kai ya fito ya ce yayi kuskure ko kuma yayi shiru?
Eh, kaman a cikin ɗalibai.
A'a, shi akan dakta ɗin, tunda ka yarda kuskure yayi.
Na'am.
Kana ganin wannan abun dole ne ya fito ya ce yayi kuskure, ko kuma a'a, kawai dai yayi shiru dai ya bar shi?
Eh, na'am. A dole ne ya fito ya tafsilin magana, kuma ya tabbatar cewa a zahirin magana akwai kuskure. Wannan haka ne. Saboda muna idan Allah ne dama, ba wai mun san babu masumi tsakanin mu. Kowa dai na gurgudu abin da zai iya.
Wato idan na fahimce ka, abibi ya kamata ya yi. Wato sai ya fito ya yi tafsiri kamar yadda ma kai ma kai.
Yawwa, ka gani.
Sannan kuma sai ya kuskurantar da kansa gurin alakanta kansa da manzon Allah ɗin da ya yi, ko?
Yawwa, haka ne, gaskiya haka ne, haka ne.
Na fahimce ka. To Allah ya saka ma da alkhairi, dan uwa.
Amin, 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 amin. Muna godiya, jazakallahu khairan.
Amin, amin. Kai, amma dan uwa kana da insafi wallahi. To yanzu muna jira kenan dakta ya fito, in ya tafsirin sai ya kuskurantar da kansa gurin kamanta kansa da manzon Allah, shine yanzu ake jira. To Allah ya sa dakta yayi. Assalamu alaikum, Abu Ahmed. Assalamu alaikum rahmatullah, Mala Abu Ahmed. Na'am, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah.
Na'am, Abu Ahmad, muna jin ka.
Gaskiyar magana, wannan magana ta Dr. Idris Babanmu gaskiya kuskure ce.
Haka ɗazu ake ta cewa, amma na ji wa'insu kamar suna ƙoƙarin karewa.
Wasu abin baya musu daɗi, dole mu yadda dakta ya kuskure domin ba ma'asumi ba ne.
Kuma wannan kuskuren fa cikin lamarin aƙida ne fa.
Yawwa, gaskiya
A cikin lamarin aƙida ne, abu ne mai hatsari.
Wannan gaskiya ne.
Eh, dan gwara irin wa'insu kurakurai common ma kusakurai wanda kowa ya wannan a cikin aƙida ne. Wallahi a cikin aƙida ne wannan.
Kamar yadda yake ma sauran al'umma gyara, shi ma dole idan aka gani a mai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan. Naga dakta ka dawo. Dakta, ina so in tashi saboda nan wata 'yan nasiha nake so ne kai ga Malam Ahmad, al-ilmu zinatul fata.
Assalamu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ya shaykhana al-fadil.
Malam Kanawi.
Malam Ahmad, ka kira shiri ne?
Kwarai kuwa.
A to, masha Allah, Malam Ahmad, muna jin ka.
Na farko ni bari in kara yi magana a fahimci waye yake magana.
Na'am, ba matsala. To Malam Ahmad, muna ji.
Eh, ni Ahmad Mahmud Ahmad, al-ilmu zinatu fata, ni nake magana.
Na'am, Malam Ahmad.
Eh, kuma na saurari program naka din.
Na'am.
Na kuma saurari.
Akaram kallahu, dan tsaya, ana kiran sallah saboda muna so kamar saƙon naka ya isa. Ana kiran sallah nan zai iya dan shiga. Dan tsaya, idan aka gama sai ka dora kafin a tada sallah.
To ba da.
Eh, ƴan uwa, ku dan yi haƙuri da Allah. Malam Ahmad shi yake magana, al-ilmu zinatul fata. Shi yake yin magana yanzu haka. Shi yasa saboda saƙon nasa ya fi fita. Ya fi fita, shi yasa na ɗan dakatar. Shi yasa na ɗan dakatar. Shi yasa na ɗan dakatar. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, kar ku damu. Eh, kar ku damu. Har lokacin sallan ma zan iya sawa a ɗan ƙara idan malam bai gama ba. Malam yana gamawa, idan Dr. Idris ya zo shi za mu ɗan bawa dama, sannan sai mu je mu yi sallah kafin ya dawo, sai ni kuma da dana ɗora. Assalamu alaikum, Malam Ahmad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Ya Malam Ahmad, to zan baka dama, ni ina ganin ko zan iya tashi ma na je ne alwala, ko kuma in ka fara na tashi ne alwala, amma dai ana jin ka yanzu, Malam Ahmad.
Ba magana da yawa zan yi ba ma, insha Allah.
Na'am, ba matsala.
Eh, to abu.
Da nake so ka kai na saurari karatun.
Na'am.
Na kuma saurari karatun maganar Dr. Idris, na daura ma akan page nawa. Akan cewa lalle wannan magana yayi muni da yawa. Wannan maganan kuskure ne tabbas, kuma da irin wannan maganganun muke yakan yan tarika. To kuma ɗabi'ar sahabbai ko 'ya'yan cikin su ne idan ya saba sunna ba sa cewa kullum muna tare ƙarfe kamata mu yi musu radi ba, ko 'ya'yan cikin su. A nan lokacin da ya saba wa sunna, nan lokacin take za su buga bakin sa cewa wannan kuskure ne. Wannan ɗabi'ar sahabbai ne har ila yau. Kuma yin hakan ba kiyayya ba ne, gata ne. Ka yi kuskure a ce nan ka yi kuskure, ka shiga hurumin annabi ne, ba na mutane ba da shaksiya ce masauki ta shaksiya tsakanin sarawa ne. Wannan din kowa yana da fahimtar da zai iya sauka, amma matsala ce ta wanda ya shafi hurumin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan da daga kafan ma Allah baya bari, daga kafan ma akan irin wannan hurumin Allah ba zai bari ba. Na biyu kuma na ji wani inda yanzu ya sauka na ƙoƙarin sa masa tawili a ciki. Yana ƙoƙarin sa masa tawili, yana raba abin gida biyu, kwatanta da annabin ne kuskure, amma in yana nufin wancan din ne na abu da yake faɗa kan membari gaskiya ne, baya bari ko a cikin fushi ko ba a cikin fushi ba, inda membari ne baya bari abin da ba shi ba, hakan ma din mu kuskure ne. Ko shi din kuskure ne, amma sai kana dan adam ka ce zan koyar da ku karatu, Qur'ani kadai zan karantar da ku shekaru aro aro, duk abin da na faɗa ko doka babu kuskure, ko haka ka faɗa kuskure ne. Akwai abu da kai kana ganin kaman ka fahimci daidai ne, amma aka bibiya kuskure ne, ba daidai ba ne. Malaman da suka shirya ma yawanci nan ake samun zalla tare da su, za su fahimci abun kamar ma za su zakuro ne daga aya ko daga hadisi, ya zama kuma kuskure. Da duba da haka wannan rigan kowa ne, bai kamata dokta ya wannan magana ba. Annabi ne kadai ke da wannan mahallin, hurumi ne na annabi kadai kawai. Fahimtarwa ne ba kiyayya ba ne, fadakarwa ne ba kiyayya ba ne. Allah ya sa ya fahimta. So wannan shine magana na.
Jazakumullahu khairan, Malam Ahmad. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya da imani da nisan kwana. Wani ɗan uwa, to Malam Ahmad ya sauka, wani ɗan uwa ya bani sako, amma Malam Ahmad zai ji yanzu na sani tunda yana tare da mu. Wato akwai wani ɗan uwa wanda ya yi min magana kusan so uku, Malam Ahmad. Kusan so uku ya yi min magana, ya ce Malam Ahmad gaskiya suna da buƙatar ya sa musu karatu, musamman warware shubuha game da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a Isha FM. Malam Ahmad, in ka ji ni, wallahi ɗan uwa ne yayi min magana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Yayi min wannan maganar da haka in ka ji ni, jama'a suna da wannan buƙatar da Allah, suna da wannan buƙatar, in ka ji ni da Allah a yi ƙoƙari a yi a aikace. Tunda har ka ga jama'a wato suna da sha'awar kai ka fito ka warware, to a fahimtar su ko mu ɗin in mun zo ba lallai ne mu warware yadda za ka iya warwarewa ba. Suna ganin Allah ya ma wani baiwa da ba za mu iya yanda za ka iya ba, to shi yasa suka buƙace ka. Da Malam Ahmad in ya ji ni, to wannan saƙo ne al'umma suka bayar, suna da buƙatar sa a Isha FM. Shi yasa ga wani ɗan uwa nan ya ƙara bugowa, amma da Allah ina so ne wannan nan ɗan uwa da Allah ka yi sauri saboda ina so ne na ɗauko wani bawan Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na ga ɗan uwa ka sake kira.
Eh, saboda ka ɗan katse ni ne da zo, shi yasa na sake kira.
Wato kaga ɗan uwa kana ji, wato abin da nake yaƙa yana fitowa tattare da ku gaskiya. Nan yana fitowa tattare da ku. Kaga sai da ɗazu na ce ka yi magana akan topic, ka tafi direct, ka ƙi, kana tarara gefe. Sannan ka zo wani waje wanda kai da ka jin alamar gyaran ma kai ka san alama ne na wanda baya son a faɗi gaskiya ko ya karɓi gaskiya. Da na zo ni abin da na ce cewa na yi ni ban saurari dakta ba, kuma na faɗi dalilin rashin saurarensa. Na ce ba na so ne dakta ya koya min wata mummunar ɗabi'a, saboda ya yi min ba sau ɗaya ba. In na yi magana zuwa yake ya ci min mutunci. Na ce to na ƙi zuwa in saurara ne saboda kada a matsayinsa na babba, na dattijo wanda ya yi shekaru yana hidima cikin tafiyar sunna, yana da alkhairai da yawa, wanda ni na zo ina cin mutuncinsa a matsayin rama abin da ya yi min. Na ce shi yasa Na riga na san yadda na buɗe littattafai ba haka zai ba. Na faɗi dalili na, nace shi yasa ban saurare shi ba. Sai na ce amma wani ɗan uwa ya ban labari, ya ce ga abin da dakta ya faɗi. To kaga tun daga nan kamata ya kai adalci. Idan zaka kuskuranta, kakka zo sai ka tsare ni kana cewa ai cewa yayi wa'yansu suna so, saboda ni na ce ya ce wani yana so. Kenan ya faɗi ne da sigar jam'i, ni kuma sai na ambata da sigatul ifrad ko kuma da sigatul mufrad. Kaga kamata yayi da ka zo sai ka ce to wannan ɗin nan da ya gaya ma dakta kaza ya ce, to ba haka ai ya ce ba. Kuma ai akan yi hikaya bil ma'ana, hatta hadisin manzon Allah ma. Kaga to tsayawar da kai a nan sai na fahimci ba gaskiya ka zo ka tabbatar ba. Kuma kai ɗin nan kai ne wanda ran nan fa kai kira na ta ƙasa kace dakta yayi kuskure a topic ɗin baya, sai kuma da ka zo sama sai kake ƙoƙarin cewa dakta bai yi kuskure ba, har ka janyo walladina jahadu fina. To iya yanda na fahimce ka, kana ji, shi yasa ɗazu na katse ka. Ai na baka dama ne dan ka tafi straight kan topic ɗin kai bayanin ka. To sai kake so ka tsaye da ni a wata gaba. To sai na fahimci kamar abin da kai min na baya shi kake so ka yi a nan, ba ka son gaskiya. To irin wannan abin da kuke yi da kai ka zo kana yi, shi muke yaƙa. Shi yasa yanzu kana ji, dan haka yanzu kana ji, ka tafi straight akan bayanin da dakta yayi, zan baka dama wallahi. Amma matuƙar za ka yi irin na ɗazu, ka tsaya kana tarara gefe, a tsaya a gefe ana ta gaddama, to ni gaskiya ba na son wannan. Dan jama'a sun ɓata lokacinsu ne suna bibiyan mu dan su saurari waye zai faɗi hujja. Ɗayan biyu, su ɗauka ko su ɗau taka ko su ɗau tawa. Amma in ka zo kana tarara gefe kana ta wannan, kana so ka tsaya a wani waje kamar yadda 'yan bida'a suke, in ba sa so a je asalin kan topic ɗin sai su tarara gefe akan hanya. Shi ai ka zo kai min a nan. Shi yasa wallahi ɗazu na wannan, amma ba wai dan tsoron abin da zaka faɗi ba. Wallahi duk abin da zaka faɗi, kana ji, in ba ina da amsar sa ba to zan karɓa in na san cewa daidai ka faɗi, gaskiya ai ka faɗi. Ana jin ka. Na'am.
Nace na tab yawa, nace na tabbata kana tsoron abun da zan faɗa, shi yasa kake katse ni. Kuma yanzu kaga kai ka fita out of topic, ni kuma ba da ma in fita.
Ina tsoron abin da zaka faɗi? Kai ɗalibin ilimi ne.
Wallahi shi yasa
To kana kan ba ma sai ne ma screen kowa ya gane kowa ya kai ba.
Ni ba ɗalibin ilimi
Yi min ta'arifin ijtihadi.
Ba.
A'a, tunda ne ka ce ina tsoro, yi min ta'arifin ijtihadi. Wallahi Allah baka sani.
Yaya ka fi mana?
A'a, sai ka yi ta'arifin ijtihadi tunda ka ce tsoron ka nake ji. Kaga ai ta'arifin na yi. To yi min ta'arifin ijtihadi kowa ya ji. Ina ji. Ai sai ne ma screening ma.
Ka koma. Okay, kai kana da ikon ka tafi ka bar topic, ni ban da iko in tafi akan abin da ka tattauna. Yanzu mu tattauna akan ijtihadi ne, mu dawo kan ijtihadi ne.
Cewa ina tsoro topic ɗina ne, ai kai ka faɗi. Shine abin da nake tattauna ina wannan, ai kai ne ai ka faɗi. Tunda ka fita ɗin, sai na fitar da kai. Imin ta'arifin ijtihadi. Ba wai kai kace kowa zai iya ma ijtihadi ba. Kai banda ma kawai kuna cuta addinin musulunci, kai ɗin haka kai ka sa baki ma. Kai fa kace wallazina jahadu fina. Dan haka kowa ma zai iya ma ijtihadi. Wannan magana jahilci ce, jahili ne zai yi ta. Sannan wai haka ce wai ana tsoro, ana tsoron ka ce me? Kaga da Allah sai an jima, sai an jima da Allah. Eh, haka suke wallahi. Wai kaji ana tsoro, da Allah tsaya in dan dora dan wani zai yi bayani, sai in je in yi sallah in tashi, ya haƙuri. Haka suke wallahi. Tantirin jahili ne fa. Shine wanda ya ce kowa ma ai zai iya yin ijtihadi. Kuma ta ƙasa shi ya zo ya ce min Dr. Idris alakanta wannan da yayi cewa yayi ijtihadi kuskure, ta ƙasa abin da ya ce min kenan, amma ta sama ya zo yana kare shi. Wai kaji har ya ce wai ana tsoro. Ai ko zan ji tsoro? Ai ba zan ji tsoron jahili ba. Nan wanda bai ma san inda ma aka dosa ba. Assalamu alaikum. Zan dan baka ƴan mintuna, zan je ne sallah. Dan haka yanzu ana jin ka.
Ok, to aka Allah. To dama abin da ya da dawo mara kyauta ne ya saboda shi wancan kwala ɗin da Malam Kabin gina mai insafi. Ni gaskiya a waje na abubuwan da ya ambata wallahi duka ba su akan layi.
Saboda dalilai na kuma su ne kamar haka. Wato ya kamata mutane su gane wajahin kuskuren wannan maganar fa wajahi ne na kiyasi da abu wanda yake manzo Allah sallallahu ya keɓanta da shi. Shine a gane wajahi ne guda biyu. Da farko shine mutum ya yi itilakin cewa ba abin da zai fito a bakin shi sai gaskiya. Sannan da ya tashi kafa hujja, sai ya kafa hujja da kuma hadisin da yake nuna wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan shi ne kadai yake banta da wannan abu, sai ya ce to kamar, sai ya ce to ni ma haka. Mafhumin magana ta shine kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Amr bin al-As, manzo Allah ya ce masa ya rubuta duk abin da zai fito daga bakinsa, kowane irin hali ne, domin ba abin da zai fito daga bakinsa sai gaskiya, har ma ya rantsuwa kenan. Sai ya ce to ni ma haka kenan. Hatta wannan rantsuwar da manzo Allah ya kenan, shi ma ya rantse kenan. Kenan ya rantse cewa babu wani abu da zai fito daga bakinsa. Abinda maganar dakta zai nuna shine dakta ya yi rantsuwa cewa ba abin da zai fito daga bakinsa sai gaskiya, domin manzo Allah ma ya rantse. Kuma da ya kawo hadisi sai ya ce to mu ma haka, manzo Allah ya rantse kenan. Kuma wannan abin da yake banta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ba abin da zai fito a bakinsa, kasancewarsa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, saboda haka ba abin da zai fito daga bakin sai gaskiya kenan. Shi ma dakta haka ne. Alhalin kuma ba a yin kiyasi da abin da yake ya keɓanta ne ga manzo Allah sallallahu alaihi. Aka ce wannan abin ya keɓanta da manzo Allah, ba wanda ya isa ya kiyasi da shi, domin shi na manzo Allah ne. To tunda ko ya keɓanta da manzo Allah, to waye zai ɗauka abin da ya keɓanta da manzo Allah? To wannan shine wajen kuskure. Saboda haka maganar sa babu wajen da zaka kawo mata tawili, domin shi daktan ai bai buɗe ƙofar tawili ba dan ya kafa hujja. Domin idan zaka yi tawili, to da me zaka yi masa tawili, alhalin shi ga ma nassi da ya kawo, ga nassi da ya kawo wanda wannan nassin yake nuna maka abin da yayi, yake ƙoƙarin nuna maka cewa ga abin da yake yi. Domin menene hikimar kawo nassin? To idan ba so yake ya ce maka kamar yadda manzon Allah yake a wannan hadisin, su ma haka yake a wajensa, kamar yadda ya faɗa da kansa. Saboda ka babu wani wajen yi da wai zaka ce wai zaka yi tawilin maganar nan. Kamar yadda Malam Ahmad Ilmu ya da Allah ya saka masa alkhairi ya ce yau ko Qur'ani zaka karanta, ka ce wa mutum wannan Qur'anin da zan koya maka ba abin da zan gaya maka sai gaskiya, domin zan ka iya samun tuntuɓar harshe, zaka faɗi wani abu, ka faɗi wani abu daban, kasancewa ka kai wato khata'un ne, kamar yadda hadisin manzon sallallahu alaihi ya tabbatar. Ko yau ko karatu zaka yi, zaka ɗauko Qur'ani ka karanta, Qur'ani na gaban ka, baya daga cikin kyautawa ka ce wai cewa babu kuskure da zai fito daga bakin ka. Eh, babu kuskure a cikin Qur'ani, amma kai kuskure zai iya fitowa a bakin ka. To babu wani wajen yi da wannan maganar wai za a ce za a yi tawili. Idan kuma ka ce za ka yi tawili, to me bambancin mu da yan bid'a kenan? Me bambancin da mu da yan bid'a? Shehu Tijjani kiri-kiri zai faɗi kaza, daga gashi ta kwana kwana, a je nan, a je nan, a dawo, a dawo, a dawo, sai a ce to gashi. Me bambancin mu da yan bid'a? To in dai haka ne, ya kamata ma mutum ma ya yarda wai ƙofar tawili yayin da ake kawanceceniya da abin da yake hakkin manzon Allah ne. Idan har manzon Allah yana gaban mu, idan har mun yadda manzon Allah sallallahu yana gaban mu, idan har mun yadda da yadda muke ganin girman manzon Allah sallallahu, to ba za mu yadda wani ya kusanto da kanshi kusa da manzon Allah ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake la sharika lahu, haka manzon sallallahu yake la sharika lahu fi martabatihi. Manzon sallallahu bai da abokin tarayya cikin martabarsa. Duk wanda ya ƙoƙarin kutsawa, yanzu nan ko muke karantawa cikin Jawahir Ma'ani, saboda ce a shekhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Muke ce musu wannan abun kuskure ne, zai iya kaiwa zuwa kafirci, don ba wanda yake da daraja ta la ilaha illallah, ta Allah ce shi kadai. Ba wanda yake da darajar Muhammadu rasulullah, na manzon Allah ne shi kadai. To idan me kuma wani daga cikin malaman mu ya faɗa kuma shi kenan, to ya me muke yi kenan? Har kenan ba suna muke ba, wani abu da wani muke yi. Idan har za mu gaya wa 'yan dariƙa cewa da shehu su ya ce a shehu lil muridi fi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, muka ce wannan ba daidai ba ne. To haka zalika kowa waye a cikin malaman mu ya faɗi cewa yana da khususiyya, ya kawo khususiyar manzo Allah, ya ce to mu ma haka, to za mu ce wannan ba daidai ba ne, shi ma ba daidai ba ne. Kuma wajibi ne a fito a wato a barranta daga wannan maganar. Wajibi ne a fito a barranta daga wannan magana, domin wannan magana ta yi muni sosai, musamman kuma yayin da muke ganin farfashinta a tattare da wasu daga cikin mabiya wannan wanda ya wannan maganar, wanda ko babu haka ma, ko babu haka, ko da a ce ayyuka, misali ayyukansa karara kashi.
100% sun barranta da wannan lafazin, to wajibi ne a yi masa gyara, saboda kada wata rana wani ya zo ya ɗauki wannan abu, kar wani ya zo ya ɗauki wannan abu. Ballantana kuma muna ganin burbushin wannan daga cikin ayyukan wasu daga cikin masu jingina kansu zuwa ga wanda ya ambaci wannan. Ka gani? Munasabobi da dama za a zo a ce ga abin da aka faɗa, mutum za a ga ya bayyana ta wurin keluwa, sai kuma aka samu shi wannan din da ake masa wurin keluwan ya ce wannan magana. Kada ko wajibi ne a fito a yi raddinta. Saboda haka daga cikin insafi, daga cikin adalci, shine tabbas akan zata wa mumuni alkhairi, amma fa yayin da wannan magana ta je take ƙoƙarin shiga cikin darajar manzo Allah sallallahu alaihi, yayin da mutum yake ƙoƙarin kamanta darajar sa da manzo Allah sallallahu alaihi, har ma ya kawo nassi, to wannan kuma ba wani abu da zaka iya yi, saboda karina ko kara'in sun nuna cewa ga abin da yake magana akai. Kuma menene ma Ahlus sunna ma suke cewa ne? Ai al-aslu fil kalam al-haqiqa, ai zahirin lafazi ake ɗauka da asali. Ballantana kuma ga qara'in ma an zo an kawo hadisi, an yi istidlali da hadisi domin ƙarfafa wannan maganar, kuma aka ce to kamar mu ma kamar haka, kamar yadda nasin ya shi da kan ya faɗa da kansa. Kada ka Ahlus sunna mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kada sunnan mu ya zanto a baki, kada sunnan mu ya zanto a baki. Kada mu riƙa wato tunkarar yan bid'a muna ciro abubuwa a cikin littattafan su, sai kuma yanzu idan aka samu wanda daga cikin mu ya faɗa, sai ya zamto wato muna kokoyewa, ya zama a wani bid'a ya wa sallar kenan. A wannan kuskure ne, kuskure ne. Kuma malaman namu ma ba haka suka ce mana ba, malaman namu ba su dora mu akai ba, magabatan mu ba su dora mu akai ba. Me shi Imamu Malik ake ta nassanto mana maganganun su cewa babu ɗaya daga cikin mu sai ya zamto yana yin raddi, ana masa raddi, sai ma abocin wannan kabari, kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne ya kuɓuta daga wannan, saboda duk abin da ya faɗa addini ne. To dan me a kiri kiri muna kallo a jawo hadisi a nuna cewa ba a faɗan komai sai gaskiya, a kuma jawo hadisin da yake khususiyar manzon Allah, a ce to kamar haka, alhali a khususiyar ma san da manzon Allah ya yi rantsuwa, kuma wani zai ce to shi ma haka, kuma shi kenan sai ka ce za ka yi masa tawilin magana kenan. Su ma yi bid'a kenan, za su yi tawilin a shekul muridi fi da la ilaha illallah. So dan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Eh, sunan nan ba ta mu bace, ba ta kowa bace, sunan nan ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, kuma shi ne mana umarni da mu bita. Kuma haka mu bita yanda ya kamata. Duk wanda ya zanto alakar mu da wani ya takaitu ne yayin da ya yi alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yayin da ya faɗi wani abu ko ya aikata wani abu saɓanin na manzon Allah, to mu ce ba ma tare da shi a nan wurin. Wannan shine cikakken soyayya, wannan shine cikakken bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai da abin da mutum ya faɗa shi kenan ba. Sannan abun mamaki a wannan ƙabiyar, ɗan uwa, a ji tsoron Allah. Idan har raddi cin mutunci ne, idan har raddi wa wani akan wani matsala da ya faɗa ba tare da an yi amfani da wata kalma da take nuna wato cin mutunci sa ba, kawai bai mujarradin raddi gare shi ya zama cin mutunci, to kenan suna cin mutunci ne kenan. Sai Imam Malik sun ce a ci mutuncin kowa kenan, tunda sun ce ba wanda daga cikin mu face yana raddi kuma ana masa raddi. Kenan sai Imam Malik suna cin mutunci tunda suna yin raddi. Kenan sun yadda a ci musu mutunci tunda su ma sun ce a yi musu raddi. To wannan wani irin fikira ce haka? Kada mu zamto fa masu fikirar ba wato ainihin yan bid'a. Kada mu zamto fa irin yanda malamai suke karantar da mu matsayin shehu a wajen muridi, mu riƙa ɗaukar wannan matsayin muna ba malaman mu. Wannan fa ba sunna bace, wannan ba sunna bace. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu biyayya ga abokin halitta dan sa'a wa mahalicci.
Assalamu alaikum.
Dakta tauhidi ya karantar, shi yasa kake son shi, shi yasa kake bibiyar sa yayin da ya faɗa ba maka kalla ka dawo.
Eh, na ji kana nema ka fita daga topic. Me ya kawo batun cewa ko a mai da nan malami kamar shehu ko wannan? Kaga ai ba topic ba ne, dakta.
A haka maka Allah yana da alaka, saboda ai ina magana ne akan wayanda suke zuwa su ce dole sai sun murɗe sun yi tawili. Nake cewa yanzu da shi da yan dariƙa muke ce musu, suna cewa a shekul muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mu ce musu nan wurin la ilaha illallah darajar Allah ne, Muhammadu rasulullah darajar manzo Allah ne shi kadai.
Dan me muke ce musu kuskure ne? Me bambancin mutum ya ce a Shehu lil muridi fi darajati Muhammadu Rasulullah da kuma wannan abin da aka faɗa? Shi ba khususiyar Muhammadu Rasulullah dan aka shiga aka ce kuma ilmu ma haka. Kana bambanci aka da makallahu ko dai akwai?
Eh, amma dai a daina daddaka ta masu surutu da Allah. Kuma akwai wanda wallahi ni na so ma ka biya masa karatu, akwai wanda ya zo shekaran jiya ya yi magana, to na so ma a ce kana nan saboda na ga bai fahimci karatu ba gaskiya. Ya zo an ce ai dakta da ya ce yaron nan ya yi ijtihadi, sai ai nace za a ɗauke shi ne a ijtihadi nan na ma'anar lugha. Eh, akwai abin da kake nema ne?
Na'am, Sheikh.
Ka gane?
Na'am.
Nan na cewa eh, kamar idan aka ce mutum cewa ya yi ijtihadi in ya shiga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya yi ijtihadi, ana nufin ijtihadi ne na shari'a. To sai wani ya zo ya ce a'a, ba haka ba ne. Wai ya ce wai a yanzu yanda ake ɗauka kamar a yau da gobe ai akan ce da mutum idan aka haɗu da shi yaya ijtihadi.
Na'am.
Eh, to na so a ce gaskiya wannan ka biya masa karatu, na fahimci bai fahimci karatu ba gaskiya.
Aka makalla su kalmomi gaba ɗayansu, kamar yadda Sheikh Salih bin Usaimin rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin sharhinsa da yawa Nazmul Waraqat, cewa an kasa kalmomi gida uku: akwai haqiqatu shari'a, akwai haqiqatu shar'iyya, akwai haqiqatu lughawiyya, akwai kuma haqiqatu urfi. Haqiqatu urfi ita ce kalma wacce take wasu Urfiya, wasu suka haɗu suka ce wannan kalmar ma'ananta kaza ce.
Na'am.
Kamar misali a likitanci za ka ga akwai wata kalma wacce take idan da ba a nan ba to yana nufin wani abu daban.
Ina ganin ya kamata kana ji wannan nan ka bar shi a wani topic daban gaskiya. Ya kamata dai ka ɗan karantar da shi wannan bawan Allah. Wato na ga alamar bai fahimta ba gaskiya, ka zo ka karantar da shi daga baya. Yanzu abin da nake cewa daga ƙarshe shine zan tashi daga wannan topic ɗin, kuma kun ji abubuwan da suka gabata. Allah ya saka wa ɗan uwa Malam Ahmad da alkhairi. Allah ya sa masa a mizaninsa na kyawawan aiki. Allah ya sakanta masa da alkhairi. To akwai ɗan uwa da yake kira na, amma zan kira shi in na gama. Wato gaskiya abin da yake faruwa shine, ɗan uwa, tabbas sai mun gyara tafiya sunna, ba haka take ba. Wato a sunnance ba a kafa wani mutum, ba a kafa wani mutum kowaye shi a ce dole sai an yi muwafaka akan abin da yake kai. Ba a haka a tafiyar sunna, ba a haka a tafiyar sunna. Manzon Allah kaɗai ake wa haka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa dukkanin wanda ko babu wani wanda yake da iko ya kafa wa al'umma wani mutum, in ya faɗi magana ya yi gaba, ya yi soyayya kan maganar wannan mutum, ya ce sai dai littafin Allah, ya ce da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in dai ba haka ba, ba wata magana da in ta fito aka faɗe ta za a yi gaba a kanta ko a yi soyayya a kanta, ya ce sai zancen Allah, sai zancen manzon Allah, amma ba zancen Dr. Idris ba. Wannan shine maganar sunna. Haka ya ce babu wani mutum da kuma za a kafa wa al'umma shi a gina so da ƙi akan muwafaƙa da mukhalafa ga wannan mutumin, ya ce sai manzon Allah shi kare ake wa haka. A aqidar sunna kuma sahabban manzon Allah dole ne a so su, a ba su haƙƙinsu. Shi yasa zaka ga duk littattafan aqida zaka ga akwai mu'taqad dangane da sahabban manzon Allah ana kawowa, saboda su ma kiyaye musu mutuncinsu da kiyaye muru'arsu yana da alaka da musuluncin namu, don su ne suka cirato mana hadisan, su ne suka ciro mana alƙur'anin. Da haka in kai suka cikin adalarsu, suka za ta kai zuwa ga littafin, zuwa ga sunna, zuwa ga addinin, kamar yanda wato ɗaya daga cikin manya-manyan malama Abu Zur'a yake faɗi. An gane? Da haka wannan kenan. Sannan a gurguje abin da nake so na ce shine wannan yana daga cikin shi'ar na 'yan bid'a.
Kamar yadda na faɗi cikin group ɗin Isha FM, wallahi akwai ɗalibin da ya buɗe baki ya ce Dr. Idris yi masa raddi ko sukansa suka sunna ne. Wallahi haka ya ce. Ne masa kaca-kaca ciki. Wayanda suke goya bayan abin suka yi shiru saboda littafi na buɗe na karanto abin da malama suka ce, musamman Majmu'ul Fatawa, suka yi tsit kuma ba su hatta shi ba. Inda kuma wani malamin ya kawo ya faɗi haka, da tuni kaga sun masa ruddugu ne kace-kace da shi. To irin waɗannan suna nan da yawa da sunan sunna. Su kawai abin da suka ɗauka sunna Dr. Idris, wanda ba shi ba ba sunna ba. Duk abin da ya faɗi daidai ne, wanda ba shi ba zai iya faɗin ba daidai ba, haka kawai. To wannan wata biɗa ce ta ƙungiyanci aka ƙirƙira cikin tafiyar sunna. Ba a haka a sunnance, a ilimance kenan, sai dai a hauka. Kamar yadda Shekul Islam cikin wannan littafi nasa, tsaya in buɗe na nuna, an gane, cikin wannan littafi nasa Shekul Islam Ibn Taimiyya, an gane, Alfatawal Kubra, tsaya na buɗo dan na nuna Alfatawal Kubra. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi magana dangane da irin wannan abu da wa'annan suke shigowa su yi da sunan kare dakta. Su gane cewa ba manhajin ahlus sunna ba ne wannan, manhajin 'yan biɗa ne suke ƙoƙarin su mai da shi manhajin ahlus sunna. Ni abun ma yana ban mamaki, ai inda a ce kuna da kunya ma da ba ku sa baki ba, da ba ku yi ma magana ba. Kamar yanzu wato duk abin da ake wa sauran malima, duk abin da ake wa sauran malima da mabiya maliman da ɗaliban maliman suka yi shiru, ashe su waliyan Allah ne, suka yi haƙuri suka jure, ashe su waliyan Allah ne. Amma ku kuma ba cin mutunci fa aka yi ba. Ƙila shi yasa ma dakta yake wannan bayanin, saboda waɗansu so suke dan su karkatar da hankalin wawaye, sai su ce ai zage-zage ake cin mutunci. In kuma mutum ya zo aka ce ya nuna zagin ko ya nuna cin mutuncin, wallahi ba zai iya ba. To kaga wani salo ne na karkatar da hankalin wawaye. Shi yasa dai a gurguje Sheikhul Islam cikin Al-Fatawa Kubra ga abin da yake cewa, ya ce wali hadha kana min shi'ari ahli al-bid'i ihdathu qawlin aw fi'lin. Yace wali hadha, saboda wannan ne, kana min shi'ari ahli al-bid'i, ya ce yana daga cikin shi'ar, alama na ma'abota biɗa, shine ihdathu qawlin aw fi'lin, sai a ƙirƙiri wani zance ko wani aiki sai a faɗi, ko kuma wani zance sai a faɗi, ko wani aiki sai a aikata. Sannan ba nan ba, wa ilzamun nasi bihi, sa'annan a lazimta wa mutane wannan zaton, wannan zancen, a lazimta musu shi. Ku ɗan bari da Allah, akwai baƙo da na.